أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين أبي القاسم سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau yanzu nake dubawa zai zama 16 kaman ga watan Rabiul Awwal, ga watan Jumada Ula zai zama 18 ne ga watan Jumada Ula na shekara ta 1442, zai zama 2 ga watan Januwari ko kuma Janairu na shekara ta 2021 miladiya. Mun haɗu a wannan gida mai albarka, wannan farfajiya a garin Kware ta jihar Sokoto. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa haɗuwar mu ya zama mai amfani gare mu baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ikon tunasar da junanmu akan alkhairi da kuma aikata alkhairi din dan alfarman manzon sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. An ce maulidi, duk da na ce watan Rabi'ul Ula watan shahadar Sayyida Fatima ne a watan ruwaya din. To kasancewa mun yi zama a Sokoto kuma galibin kusan halarta, so zan dan ce wa abu kalilan dangane da munasabar maulidi wanda mun fita. Mun riga mun yi khatama a ka'ida, mun yi khatama mun kare a Rabi'u Sani, amma kuma kafin khatama za ku ga mun yi jalsa ya fi 10. Ni kaina wanda na halarta, banda wanda muka halarta dukkan mu, banda wato ka hada nawa cikin wanda muka halarta dukkan mu a ciki akwai wanda na je ni kadai da kuma wanda ni da Malam Bashir kadai muka tafi. To ni kaina na yi zama a bana na maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yayi 10. Daga cikin wayannan jalsosi din akwai waɗanda na ɗora ne a shekaru aru aru na fara wasu maganganu wanda dama na ɗauka har zuwa ƙarshen rayuwata. A wannan mawdu'in da na ɗauka dangane da manzon Allah a lokacin maulidi, to shi zan ringa tattauna shi. A wasu garuruwan ban tattauna kan wannan ba, amma a wasu na tattauna. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alqur'ani. Wani abu da muka karatu ke haifarwa da nazari da bincike shine idan za ka ɗauki manyan mutane, musamman annabawa, imamai, ka ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ka gicciya shi a gefen Alkur'ani, ka ce Ƙur'ani gaya mun shi waye, sannan ka ɗauko ruwayoyi hadisai, waye gaya maka mai ake kira hadisai, sannan ka ɗauko tarihi wanda shi ma galibin shi kuma daga ruwayoyi ne. A cikin tarihin kuma wani nau'i ne na ruwaya, akwai janibin kissa. To sai kaga gaba ɗaya abin da ake faɗa a tarihinsa da sirarsa daban da abin da Alkur'ani ke sanya tarihinsa. Daga tarihin nan ne zaka ɗauko wasu ruwayoyin da suke nuna maka mawqifinsa ƙasa da mawqifin da Alkur'ani yake son ya ce maka. Idan Allah ya ce a cikin Alkur'ani wa innaka la'ala khuluqin azim, to sai kaga wasu ruwayoyin suna nuna maka shi ba a matsayin mai khuluqul azim ba. Wasu ruwayoyin ce, wasu kuma zaka tarar da su suna layin kasancewa manzon Allah a khuluqul azim da a'ala mustawa, mafi madaukakin matsayi, cewa yana kan kyawawan dabi'u. To amma idan ka ɗauke duka kace za ka ɗauki ruwayoyin ne ka dabbaka sa kan annabi, to za ka tarar da cewa ya baka suran annabi wani mutum, wala Allah ka kare kana cewa shi mutum ne kaman kowa. Ƙarshen tabin da za ka ringa faɗa kenan. To wanda kamar yadda na gaya muku, kowa ɗaya daga cikin majalisun maulidi na faɗa, magana ce ita kanta mai warware kanta, farkon tana warware kanta, haɗa ta ta zama jumla mufida. Annabi mutum ne kaman kowa. Annabi shine ma'ana mubtada, mutum ne kaman kowa shine khabar mubtada ko. To sai ka tarar da khabaru din yana warware mubtada, mubtada na warware khabar, ba su haɗuwa da juna. Saboda a ɗabi'ar annabi ba mutum ne kaman kowa ba, a ɗabi'ar mutum ne kaman kowa ba annabi ba ne. Saboda an kace mutum ne kaman kowa, kowa to ba annabi ba ne, wanda ba shi ba, wanda kake son kai magana a kansa, a kansu kaman shi, to shi kuma ba annabi ba ne. To kuma can ka ce annabi, to kana cewa annabi ka rushe kaman kowa, kana cewa kaman kowa ka rushe annabi. Saboda ya kamata kowan ko ya zama annabi ko shi kai ya zama annabi.
Dan ya zama kaman kowa. Saboda kowa ba annabi ba ne, kun gane Hausa? So zaka fitar da cewa statement din kanshi ya warware kanshi. Wannan zaka iya samun shi ne idan ka haɗu da Alqur'ani mai girma. Ya daidaita kwakwalwanka, ya ce liqaumin yatafakkarun, li ulil albab, liqaumin yatazakkarun, liqaumin ya'lamun, liqaumin yatadabbarun. Haka ne zaka ga Alqur'ani yana kira zuwa ga tadabbur, afala yatadabbaruna alquran aw ala qulubihim aqfaluha wa ma shabaha zalika. Akwai shi a cikin Alqur'ani wasu abubuwa masu kama da haka. Shin a cikin zukata akwai makullai ne? An kulle zukatan ne? Dan menene ba za su yi tunani ba? A wannan abu ne ga wanda suke tunani. Kiran mu ga tunani Alqur'ani ya kai ga haddin Imam Rida yana faɗi lokacin fassaran aya da take cewa sanurihim ayatuna fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum alhaq. To ko kuma wata aya da take faɗin cewa akwai ayoyin Allah subhanahu wataala a sama da ƙasa da kuma cikin koguna da suke ɗaukar su. Na manta lafazin da ya zo da shi. To shi ne ke cewa, amma sai ce liqaumin yatadabbaru. Sai Imam Rida yake cewa wailun liman lakaha baina faqqaihi falam yatadabbar. Wato bona ya tabbata ga wanda wannan aya ya kai da ita tsakanin fakul a'la wa fakul asfal, nan ne fakk, nan kuma fakk, fakk shine fakkaini, fakkani ma'ana. Wailu, bona ya tabbata ka wanda ya jiya wannan aya tsakanin fakul a'la da fakul asfal, wanda tare kace hada su kai magana, da ɗayan su ba za ka iya magana ba. To wailun ga wanda ya furta wannan ayan kuma bai tunanin ba. Haka ne, wailul liman lakaha baina fakkaihi wala mai tadabbar. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk abin da nake cewa Alqur'ani mu ɗauke shi a road block wanda ba a isa ƙetare shi ba, wato ma'ana ba sa ƙetare shi ba kuma a je a tare da manzon Allah a wani wadi daban. Wato duk abin da yake nan sai ka ɗauke shi akan Alqur'ani, abin da Alqur'ani ya faɗa dangane da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi ya nuna mana cewa hatta neman gafara, walau annahum zalamu anfusahum ja'uk, haka ne, fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Da dai lokacin da suka zalunci kansu, haka ne, sun zo gurin ka, ka roƙa musu gafara, ja'uka, suka nemi Allah gafara, sannan manzon Allah ya nema musu gafara a wurin Allah, da sun samu Allah mai yawan karɓan tuba. Haka ne. To idan ka ɗauki wannan kenan matsayin manzon Allah a wurin Allah. To bana ina magana ne akan mukamin manzon Allah, ma'ana shine bana na zo, amma a shekaru na ce musu hatta yarantan annabi zai iya baka sura akan yadda aka haife shi. Haka ne, a Suratul Fil kadai. Sannan sai ka ɗauki tarihi ɓangare ɗaya wanda aka ce an haife shi a shekarar giwaye. To ka ɗauki wannan guda biyu, menene munasabar saukan Suratul Fili da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a shekarar giwaye? The same fili ne ko fili ne daban? Sannan me kissa? Abinda kissa take cewa, wani mutum da ya kira Abraha ya shigo Maka. Mun yi ƙoƙari mu nemi tarihin waye Abraha, muka tarar da shi sarkin Yaman. Shi kuma komanda ne daga cikin komandan askarawa na Najashi, sarkin Habasha. Yaman tana ƙarƙashin mulkin Najashi. Shi Najashi mai bin addinin Kirista ne. Saboda haka sai shine wanda musulmi, manzo Allah ya tura musulmin farko su je su yi hijira wurinsa da cewa ku je, akwai wani sarki da ba a zalunta kowa a gurinsa, kuma ya tabbata haka. To Najashi kafin nan ba abin da yake so irin a buɗe majama'a, a buɗe coci, wurin bauta na addinin Kirista. So shi kuma Abraha mutum ne mai dogon buri, komanda ne daga cikin komandojinsa, mayaƙi ne daga cikin mayaƙa, sadauki sosai. To amma kuma yana da dogon buri. Shi dogon burin gaba ɗaya kujerar Najashi yake kallo, ita yake so ya ma haukanta. To duk mai irin wannan ba abin da yake na mulkin da shi sarki yake kallo ke kallo. Najashi mai kaskantar da kai ne, saboda haka shi mulki wasila ne a wurin shi. Shi ko Abraha mulki manufa ne a gurinsa. Galibin masu mulkin yanzu manufofi ne a wurinsu, kan haka ne yasa suke kashe kowa da kowa don su je wannan kujera. Za su iya kashe komai, za su iya kashe kowane irin addini, za su iya barin kowane addini, za su iya radda, za su iya komai, za su iya yi. A kashe ƙananan yara, a kai a yi amfani da al'auran ya'ya maza, ko a cire wani abu na kunne, ko a menene, ko a kwakula ido. Za ka ga duk ana yi, duk tsafi ne.
Ba mutumin da zai wannan ka ce mishi yana wannan abun da yake nema da wannan abun, kuma wannan abun wata wasila ne cimma wani abu, balle abun ka ce dan Allah ne, ba zai yi ba. Saboda haka shi a ganin shi kawai in ya isa nan wurin ya samu abun da yake so, shikenan. Me yake so kuma menene dai ya samu. To shi Najashi ko ba haka yake ba. So saboda haka nan sai ya zama yana da himma Abraha ya buɗe gari, ya buɗe majama'a, Najashi ya ƙara jawo shi jiki, ya buɗe gari, yana buɗe sai sa a buɗe katon majama'a. To dai har ya isa zuwa Yaman. To da ya buɗe Yaman sai ya buɗe, sai ya sa sai ya gina majama'a katuwa ba tare da sanin Najashi ba. Sai aka sanar da Najashi, sai Najashi ya munna, ya farin ciki, ya rasa da me zai sa kanka masa, sai ya ce ka zama sarkin nan. Ya cire shi kenan daga kwamandan askarawa na soja masu zuwa yaki, sai ya ajiye shi a matsayin mene? A matsayin sarkin Yaman. Yaman kuma babban gari ne, kuma Yaman yana da alaka da Saudiya. Tuhama da zaka ji ana faɗa da wane ne, zaka ga duk suna da alaka. Bil hasal kabilun Quraysh ma ai wasu ne daga cikin kabilun Yaman da kabilun da ke yawo ba su da gurin zama, da Allah ya kawo Annabi Isma'il ya zo ya zauna a nan wuri, Annabi Ibrahim ya zo da shi aka haife shi a nan da mahaifiyarsa. To lokacin da aka yi ruwan Zamzam kuma dabino suka fara tashi lokacin da za su rayu a gurin, to sai makiyaya sai suna kallon inda tsuntsaye ke zuwa, tsuntsaye kuma suna zuwa saboda ruwa. To sai suna kallon inda tsuntsaye ke zuwa, sai suka zo gurin, sai suka saboda dabbobin su su sha, su ma su sha, kabilu da dama sai suka haɗu. To wannan kabilun su suka haifar da abin da kira Quraysh a yau, su na kabilar Qurayshawa, kabilu daban-daban. To galibin su daga Yaman ne, kabilun Yaman ne daban-daban. To saboda haka kaga da suka zo suka zauna a nan, ko da suka zo suka zauna a nan garin Makka ya zama abin da ya zama, amma Yaman tana nan. Saboda haka Yaman tana da alaka da sakafa da Larabawa sosai, da Larabawa musamman kuma shugabannin Quraysh. Da haka sai zama Abraha yana son duk kabilun Quraysh, a duk kabilun da ke ƙarƙashin Yaman da kewayen Yaman su mika masa kai. Sai zaman to babbar kabilar da zai iya nasara su kabilun su ne wanda suke Makka. In ya ci Makka da yaƙi, musamman Makka suna da Ka'aba, Ka'aba kuma shine ramzin tarihin su. To idan ya ci Makka da Ka'aba, a idan ya ci Makka da yaƙi ya buɗe Makka, to shikenan sauran kabilun za su yi wasu mika kai, yan ƙananan kabilun. To daga nan shi kuma zai je juye Najashi, saboda already yana da garuruwa masu girma ƙarƙashin shi, zai je juye Najashi kuma ya zauna da ya hau kujerar shi, shikenan sai ya zama shugaban da ya haye garuruwa da yawa. To shine ya niyan ya zo ya buɗe Makka. Da farko sai sa aka yi masa wani abu kaman Ka'aba wanda ya fi Ka'aba kyau da zinare gaba ɗaya. Sai ya ce ma duk Larabawa su ringa zuwa suna ziyara, suna bauta a wannan gurin. Sai zamanto saboda albarkar Ka'aba ba zinare ba ne, dutse ne da ƙasa aka gina ta, sai zamanto su ba sa so. Har yanzu martabar Ka'aba da darajar Ka'aba bai tashi ba. Shi kuma yana son ya ga to ai ga abin da ya fi kima, sai ya ga bai bace, shine ce zai je rushe wannan Ka'aba din, saboda an kibautawa na shi, tunda hankali ya ki zuwa, zai je rusa wannan gurin. A nan ya ci kabilar Quraish din ma, duk wanda ya zo ya dakatar da shi da yaƙi, sai dan ya dawo da hankalin Larabawa kan nashi. Daga nan shi kenan ya jefi tsuntsu da dutse da. To lokacin da ya zo da giwaye ya zo, ba da dawaki yake zuwa yaƙi ba, sai ya zo da giwaye ma gaba ɗaya. To duk yaƙin da zaka je da giwa ɗaya biyu, to ba ƙaramin yaƙi ba ne wannan, kawai da giwaye wanda su za su rushe mishi ɗakin Ka'aba. To saboda haka lokacin da ya zo, sai kilisa a wajen gari akan hanyarsa, duk waɗanda suke da duk dabbobin da ke kan hanya da wanda ke kiwon su, bayin da ke kiwon su, duk ya kwashe su. Haka ake a yaƙi, sai ya kwashe su duka. Saboda haka duk masu su za su zo gurin sa dole suna neman kayan su. To da ya kilisa waje na son ganin shugabannin Makka. A lokacin shugaban Makka shine Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan ana da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shikenan da ya zo ya kilisa, sai Abu Abdul Muttalib ya kilisa ya hau, shi kuma sai wancan ya hau kujerar mulki ya zauna a kai, kowa zo ya kaskantar da kai gare shi. To shugaban Quraishi shine zai zo, kuma idan shugaban Quraishi ya zo ya kaskantar da kai a wurin sarki, kowa ya duk sauran kabilu za su yi ƙasa. Aka ce ga shugaban Quraishi nan. Lokacin da Abdul Muttalib ya doso, an ce ma lokacin ba a haifa annabi ba, lokacin ma ba ya auren Amina ba, ba ma da cikin annabi ba ne ba, ba a yi auren Amina ba. Dan lokacin ana faɗin cewa akwai hasken manzon Allah a mene a tsatsan Wane Abdul Muttalib? Wasu suna faɗin haka, wasu kuma suna faɗin wala Allah kankan hasken ne, idan haske ya zauna a guri in ya bari, to wannan tasirin hasken yana saura tare da shi, musamman an da ake aje haske a zuciya. To haske ne wanda yake a guri ne wanda yake iya ɗaukan hasken, shi yasa ake aje shi. To duk gurin da ke ɗaukan haske, idan ka cire hasken, akwai gloves mai iri iri ne, akwai nau'in glove din da aka yanzu ko ka kashe ba zai mutu ba daki, sai dai hasken ya mutu, amma kuma kana kallon wato wurin da ke ɗaukan wannan hasken, saboda hasken ya shiga cikin shi zai ci gaba da zama. Kun san tasbaha wanda in ka jona shi a jikin haske, in ka koma cikin ɗaki ma za ka ga hasken, saboda jikin da ke ɗaukan haske da ke da insijami da wannan nau'i na insijami, to yana kasancewa tare da shi. To shikenan da suka tafi, yana tafiya aka ga sarkin na miƙewa lokacin da ya ga Abdul Muttalib bai iya zama a kujerar shi na mulki, sai aka ga haiba gaba ɗaya ta rufe shi. Su kansu masu sarauta, masu fadawa suna mamaki, amma shi dai haibarsa ta abin nan ta barka da zuwa, barka da zuwa, barka. Bai saba yi ma mutane haka ba, in ya zauna ya da zuwa ya gaisuwa ya wane ne, saboda haka ne ya tashi. To sai zama kujera ɗaya ne, kuma sai kasa zama a kai. Saboda haka inda ya zaunar da Abdul Muttalib, shi ma sai ya zauna a gurin, a ƙasa ya zauna. Bayan sun gaisa, shi kenan sai Abdul Muttalib ya ce mishi, na zo ne in karɓi raƙuman mu da masu kiwon su da dabbobin mu da ka ƙwace a wajen gari. Me ke alakan ka da su? Ya ce na farko ni shugaban su ne, na biyu kuma akwai nawa daga cikin wayan da ka diba, akwai nawa, sun ce 200, sun ce adadin dai, amma dai sun faɗa akwai wani adadi na shi. Saboda haka nan ka ba mu dabbobin mu. Sai haka ce, yanzu ka zama kana da girma a idona, yanzu ka zama kana da mutunci a idona. Lokacin da ka zo na ga girman ka, amma da ka furta wannan magana sai na ga kana neman ka zube. Raƙuma, raƙuma wanda zan iya baka ninkin ba ninkin na da daɗi ba. Na zo rushe sakafa ku ne, na zo rushe al'ummarka, na zo rushe ɗakin Ka'aba, tarihin ku na zo taɓa, ya zama babu shi gaba ɗaya. To abin da Abdul Muttalib ya faɗa sai ya ce lil baiti rabbun, shi raƙuma nawa ne, raƙuma akwai masu shi, amma wannan ɗakin da ka gani akwai mai shi, kuma mai shi zai kare shi. So wannan sai nake faɗin cewa a tarihin an ka ciccira abin da za ka cire, ka ɗauki jigonsa wanda yake ya inganta kuma ya dace da abin da ake faɗi na haihuwar manzon Allah a wannan shekara ɗin, da kuma yadda Qur'ani ya ba da labari a cikin suratul Fili. To an ka ɗauki abin da Qur'anin ya zo ya faɗa da abin da Abdul Muttalib ya faɗa, zaka ga ya maka matsayin waye Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakan annabi ne. Tarihi yana faɗin cewa saboda hasken annabi da ke tare da shi ne wannan girma din, shi yasa ya kasa ma zama a kujerar mulki. To amma ga abin da Abdul Muttalib ya faɗa, lil bait rabbun yahmihi. Anan nake tambaya, nake cewa to ya ga ma Abdul Muttalib abin da zai faru, mai Qur'ani kuma ya ce ya faru. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga abin da ubangijinka ya aikata da ashabul fil ba, da ma abuta giwaye ba. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ashe bai sanya abin da suka shiryo na makirci ya zama cikin rashin basira ba, cikin bata ba, fi tadlil dalla ya dallo, bai sanya kaidin su ya zama bataccen kaidi ba wanda ba manufa ba, ya zama bai cimma abin da yake so ba. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil fa arsala alaihim tayran ababil, ya saukar masa da tsuntsaye waɗanda suke masu tashi bisa tsari, bisa layi, bisa sahu. Haka ne, tarmihim bi hijaratin min sijjin, suna jifan su daga wasu duwatsu daga wutan sijjin. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, ya sanya su kaman karmamin da dabbobi suka take. Wannan shanu kun san karmami? Karan dawa idan aka sama dabbobi suka ci, suka take, suka yi fitsari, suka kashi a cikin, zama ya daddage a ƙasa ɗin nan. To haka ya mai da mutane. Tarihi abin da yake faɗa shine wayannan tsuntsayen na farko abin da ya sanya mutane suka zama kaman karmami, amma tsuntsu ya ɗauko shi, ɗauki kashin tsuntsu da kashin mutum, naman tsuntsu da naman mutum, komai na tsuntsu da komai na mutum, da su da dabbobin su da giwaye ne kuma ashabul fili. Giwa shi kanshi mutum kaje shi a gaban giwa, yaya yake, ya kashin giwa yake, ya ƙarfin giwa yake, amma ya faja alahum Ka asfin ma'kul, hadda dabbobin su. To amma tsuntsu ya ɗauko shi. Fa arsala alaihim tayran ababil, tuyur, tsuntsaye wanda suke layi, suke sahu, tarmihim bi hijaratin. Wannan hijara din aka ce kowane ɗaya daga cikin tsuntsayen nan ya ɗauko dutse ɗaya ne. Saboda haka daidai adadin su da adadin dabbobin su, daidai adadin tsuntsayen da suka zo musu. Kuma kowane mutum an ɗauko wannan dutse ɗin daga cikin wutan jahannama, ya ɗauko shi da sunan shi a cikin dutsen. In dabba shi ce, da sunan dabbarsa. Sannan kuma kowane baya misal, sai ya zo kan wanda aka sunan shi ke kai, yake sakan masa daga a tsakiyar kansa, yake sakan masa ya yi dissolving gaba ɗaya. In dabbar ne, a tsakiyar kanta za a saka mata ta dissolving gaba ɗaya. Haka Allah subhanahu wataala tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. To a nan nake cewa Allah su ayan Abdul Muttalib yana ce ma Abraha lil baiti rabbun, sai zaɓi wannan kalma, lil baiti rabbun yahmi, wato wannan gidan yana da rabbun, sai ya kira shi da ubangiji, bai ci da ilahun, bai kira shi da mushrifun, bai kira shi da mai kulawa da sauransu ba, sai ya zaɓi rabbu. Da ubangiji ya tashi faɗan abun a cikin suratul Fil, sai ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, da lafazin wa wanda shi ma ko da zai iya zaɓen wata kalma ya amfani da ita, sai ya ɗauki kalmar Abdul Muttalibi wanda ya faɗa a wannan lokacin, saboda insijami da ke tsakanin Abdul Muttalibi da Allah akwai dacewa, saboda haka zaɓin kalma. Sai na tuna abin da malamanmu suke faɗa a lokacin maulidi, ingantacciyar magana ce, wanda yake cewa akwai hadisai din suna nan, amma mutanen yanzu sun zo sun bata zancen isnadi, amma nan ya dace da tafiyan Alkur'ani. Sai gashi suna faɗin cewa akwai wasu lamurra waɗanda Allah subhanahu wataala ya wajabta ma al'umman nan, saboda shi ne abin da Abdul Muttalib yake tafi da Madina da shi, ai Makka da shi a lokacinsa. Daga ciki diya, diya na daga ɗaya daga cikinsu, wanda ya kashe rai diya nawa zai? Haka ne? To wannan diya ɗin ta yaya? Shi kwa dai zan ba ku misali saboda takaitacce akan hanya muke. Shi an ce lokacin da aka samu mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, sai ya zama Abdullahi ya yi rashin lafiya. Rashin lafiyar nan kamar zai mutu. Wasu masu zuwa gashe sai suka ce ka yi bakance, ka yi bakance mana. Kaga bakance a lokacin jahiliya akwai, amma kasancewa Abdul Muttalib yayi, sai musulunci ya zo ya yadda da bakance. Yanzu muna yin bakance, wanda ya yi bakancen abu dole ya bakance. Shine ka yi tawassuli da sadakar da za ka yi da wani alkawari da za ka yi don Allah ya maka wani abu. Kana son kaza, Allah ya maka, ka yi zuwa ka yi addu'a, ka yi zuwa ka yi ka. To amma wannan bakancen shi yana da ƙarfin da ya wuce wannan addu'an a ganin ka, kuma musulunci ya da haka. Misali sai ka ce in Allah ya mun yaro na bai da lafiya, in Allah ya ba shi lafiya zan yi azumi uku. Ina neman Allah ya bani wannan wani muhalli da nake son, wani kuɗi da nake son ya zo mun wanda zan sayi gida in gina gida. In Allah ya bani wannan, to zan gina makaranta, ko zan sayi fili kaza ba masu makaranta. To Allah cikin gaggawa zai maka. Wato kai wani alƙawari wanda in Allah ya maka kaza kai ma za ka yi. Akwai mutanen da suka babba mu wani sadaka da suka yi, sai su ce sun yi bakance ne, ko wanda ya ba mu fili guda ce saboda ya yi bakancen Allah ya masa zai yi kaza, kuma Allah ya masa. Mutane da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. To sai wani ya ce mashi kai bakance, shikenan sai bakancen raƙuma na musamman. Da ya bakancen raƙuma bai faɗa adadin ba. To sai aka ce a zai zamanto ya buga nan, kuma istihara ta zo tsakanin raƙuma da Abdullahi, a yi ƙura'a don a san adadin raƙuman da zai iya fansan Abdullahi da shi. To idan aka buga cewa idan aka buga wannan namba ɗin, in ya faɗo adadi kaza, in ya faɗo cika misali, to raƙuma kenan. In ya faɗo rama, Abdullahi za a sadaukar, ba za a ba da raƙuma ba, shirin shi shikenan ya tafi. In aka buga sai a ga ya ce raƙumi 30. Aka fara da raƙumi 30, sai faɗa kan wane? Sai faɗa kan Abdullahi. Aka ƙara buga lamba, sai zama raƙumi 40, sai faɗa kan Abdullahi. Aka ƙara haka 50, 60, yana faɗa kan Abdullahi. Sai da ya kai 100 tukuna ya buga, sannan ya faɗa kan raƙuma. To sai ce idan Abdullahi ya samu sauƙi ya tashi, to raƙumi 100 su ne abin da zai sadaukar da su. Sai Abdullahi ya tashi, mahaifin manzon Allah, sai ya samu sauƙi warke. Saboda haka sai ya ba da raƙumi 100 da Allah subhanahu wataala ya zo shi ne ce to fansar rai shine raƙumi 100 a cikin shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai abubuwa bakwai da malaman mu suke kawowa. Na kawo muku uku, ɗaya daga cikin su bakance, na biyu daga cikin su istikhara, yin ƙura'a tsakanin wannan da wannan, na ukun su kuma shine adadin raƙuman fansan guda ɗaya. Na kawo muku uku, na bar huɗu, ba zan kawo guda huɗu ba. To muhimmi abubuwa guda huɗu zaka tarar da cewa malaman mu tun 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 ni na san tun muna yara suna faɗin su ne abin da a can zamanin Abdul Muttalibi Allah kuma ya adabtun da su, wanda ke nuna kenan ashe Abdul Muttalib nan in bai zama annabi daga annabawan Allah ba, zai zama wali daga cikin waliyan Allah. Wani mutum ne a wannan zamani don wani mutum ne zai zamanto an ɗauki daga cikin shari'un da yake gudanar da al'umma da cikin halayen da ya ɗauka da wasu uslubobi da ya bi ya zamanto shari'a a cikin addinin nan Muhammad, kace kuma wannan bai da daraja cikin addinin nan Muhammad. Ya za a yi haka? Kaga ba zai yi ba. Saboda haka nan rabbu ɗin nan da Allah ya zaba nan shi ma yana da wannan alaka din. To sannan abu biyu sun faru wanda ke ƙara tabbatar da matsayin Abdul Muttalibi a cikin tarihi, wanda kuma yake dacewa da wannan abin da Alkur'ani ya faɗa. Na ɗaya, lokacin da ya karɓo raƙuman su, shi Abraha ya tafi akan cewa shi dai zai ci gaba da abin da ya zo yi. Ya zo ga mutanen Makka to cewa mutanen Makka su fita daga Makka saboda abin da zai faru ba ƙaramin don anan ya aka ya sani, ya aka ya sani abin da zai faru babba ne. Ta iya ka iya cewa saboda raƙuma, kayan yaƙin da aka zo da su da sauransu. To amma irin wurin da ya ce su je su ɗauki matsayi bayan duwatsu, ya nuna masaniya akan abin da zai zo ya faru na tsuntsaye, saboda bayan duwatsu ya ce a shiga a ɗauki duwatsu su zama su ne kariya. Ya nuna cewa ya san juzu'iyat na wannan al'amuran da za su faru. Sannan yanda ya dafa ɗakin Ka'aba da za su fita, yana Ubangiji idan baka yi nasara akan ka kare ɗakin ka ba, to babu wanda zai kare, kuma za a bauta maka ba har abada. Yayi wasu baitocin waƙe, in ka ɗauki baitocin waƙoƙin su ma za ka iya arguing akan cewa Abdul Muttalib yana da irtibadi da Allah. Da haka na ko wasu ruwayoyin mu da suka zo suna faɗin cewa ruwayoyin hanyar Ahlul Baiti da suke faɗin cewa Abdul Muttalib annabi ne daga annabawan Allah, Abu Talib wasiyin sa ne. Kuna ji na? Abdul Muttalib annabi ne daga annabawan Allah, Abu Talib wasiyi shine. Dan haka lokacin da zai yi da su ya bar duniya, yayi wasici da Abu Talib ya riƙe Annabi Muhammad. Dan an haifa manzon Allah tun Abdul Muttalib na dare. Yayi wafati lokacin manzon Allah yana dan shekara nawa? 8. Har ma Amina ta dawo daga Amin, har ya dawo ma daga Banu Sa'ida. So idan kuma ka ɗauki lokacin da aka haife shi aka kai shi Banu Sa'ida, shi kanshi in ka ɗauki suratul wannan ba alam na shara ba, kafin alam na sharaha, wa duha wal layli idza saja ma wadda aka rabu ko ma qala. To idan kan lura da abin da ke cikin wannan sura din, to su kansu sun ba mu wasu abubuwa wanda za mu iya gane yarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gaske ne manzon Allah ya tashi a maraya, mahaifinsa ya rasu a lokacin ko ba haife shi ba da wata 3, wasu sun ce an haife shi da wata 1 ko da wata 2 ko da wata 3. So sannan kuma danginsa na nono mutanen Madina ne, daga kabilan Banin Najjar, kakanninsa kenan. Saboda Hashimu kafin a haifi Abdul Muttalib sai da ya kilisa ya tafi Madina, inda ake kira Yathrib kafin nan, saboda hasken da suke faɗin tun daga Annabi Adamu, wannan hasken sai sun zaɓi iyaye mata yake sauka, ko sun zaɓi wasu ko sun aure wasu matan da Allah bai yarda wannan tsatsan ya zama shi zai riƙe annabi ba, ba zai sauka ba. Saboda haka nan ya auri mata kuma an haifa masa yaya, amma duk da haka bai ji hasken ya sauka ba. Ba haka yake cewa yana fatan an ce akwai ma'abuta falala a Madina, yana son ya je ya yi aure a Madina, yana fatan wannan hasken da yake ji a bayansa yana fatan ya sauka kafin ya bar duniya. Saboda haka ya hau, mahaifin Abdul Muttalib kenan, ya hau ya tafi kabilar Banu Najjar. To can kuma akwai matar da take ita kuma tana da alaka da tana mutane da yawa suna neman ta, ta saba da jama'a wannan. Allahu akbar, ku ƙyale ta, ku ƙyale baiwar ne ba za ta cutar da ku ba ne, ku ƙyale ta, ita ma ta zo ta jawabi, ta zo ta zauna ita ma. Eh, yawa, eh, ku batta. A kabilar Banu Najjar ita kuma akwai wannan matan Wadda ita kuma ta zauna tare da manzon Allah, ta zauna a Madina, babu kufu'unta a aure. Duk wanda suke zuwa neman aurenta sun fi ƙarfin, ya fi ƙarfin, ta fi ƙarfin su. Saboda haka bata yi aure ba har ta tsawon shekaru. To lokacin da Abu Talib ya je sai ya sauka a gidansu, Abdul Hashim ya je sai ya sauka a gidansu. Da ya sauka a gidansu ya gaya ma baban ga abin da ya kawo shi, saboda shi ma ita kuma gidan girma take, saboda haka su suka iya sauke Hashimu. Ya gaya mashi ga abin da ya kawo shi, saboda haka a cikin kabilun Madina yana son ya sama masa wata mata mai daraja, mai albarka, mai wane ne wanda zai aure da ita ce. Shikenan sai aka yi dabaran da aka turo mashi wannan baiwar Allah din. Wasu sun ce sunanta Baraka, haka ne, wasu sun ce sunanta Atika, daga nan aka samu Atika, wasu sun babba. To daga nan ta zo ta shiga wurinsa, ta kai masa abinci, ta kai masa abin nan. Ta shi kenan sai yake gaya ma wannan wanda ta kawo mashi abincin nan, in za a iya haɗa su aure shi da ya jiran sa yayi. Ita ma kuma sai ta je ya kwanta mata aure. Allah Ubangiji ya haɗa su, aka zo aka daura aure, ta koma Makka, sai haske ya sauka. Ita ta haifi masa Abdul Muttalibi, wannan da yake wayannan abubuwa. To shi ma Abdul Muttalibi ya ji wannan haskakakin, to har sai da ya auri wadda hasken zai sauka, sannan wannan haske ya sauka. To sannan Abdullahi shi kanshi sai da ya aure da Amina, to lokacin ya ji wannan hasken ya sauka. Akwai kissosi wasu yaddaddu, wasu ba yaddaddu ba dangane da saukan wannan hasken, amma zancen hasken akwai shi a sunna, akwai shi a shi'a, duka akwai. In ka duba Nurul Anwar, littafi ne guda dangane da wannan haske din, to za ga tun daga Annabi Adamu, ko Annabi Adamu lokacin da Allah ya halicce shi ya sa masa wannan hasken a cikin tsatsarsa, sai da ya ce ya Ubangiji, lokacin da ya sako daga ƙasa ya ce ya Ubangiji, da albarkan Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Husaini kai mun kaza. Ya ce ai na ka san waɗannan alhali ban halicci jikunan su? Ya ce na gani ka rubuta al'arshin ka. To banda wannan, lokacin ya ce ya Allah, ina jin wani abu, wani motsi a bayana. Motsin menene? Ya ce Muhammadu kenan, haskensa na saka a gare ka. Saboda haka shine amanar da Allah ya riƙa a hannun kowane annabi akan cewa ɗaya daga cikin amanonin kenan, cewa tsatsanka ba za ka sauke shi ba sai ka zaɓi mahaifa na musamman. In baka zaɓi mahaifan na musamman ba, tsatsan ba zai sauka ba. Shine ma'anan wa taqallubaka fi sajidin, ay allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake mi. Ahlus sunna da suka rasa, ko kuma ahlus zahir mun ce, da suka rasa yadda za su fassare shi, sai suka riske shi da wata waƙi'a da ta faru, wani wayi ya yake manzala na wani lokaci. Saboda haka wannan ake da cewa manzala yana ta zuru zuru a tsakanin masu sallah, yana jiran wahayi ya sauka masa. La allazi yaraka hina taqum, ma'ana alqiyam na girma kenan, kana ƙarami har ka taso, ma'ana kulawa na musamman, ri'aya ta musamman, hina taqum. Wanda in ka ɗauki suratul Duha za ka gani alamin jirka ce man fa'awa wajadaka dallan fahada wajadaka ailan fa'agna. To kaga wayannan su kansu sun nuna maka suna dacewa akan allazi yaraka hina taqum. To wa taqallubaka fis sajidin, da ciratanka cikin masu sujjada, baka zama, haskenka baya zama sai a mai sujjada. Shine manzon Allah ya ce ban zauna ba a wani tsatso sai tsatsan mai bautan Allah, ban taba zama a tsatsan kafiri ko mushriki ba. Haka nan kuma a cikin uwayen mata da mahaifin uwayen mata, ban taba zama a mahaifar mazinaciya ko fasika ba. Duka bayan Allah ke zama. Kaji ma'anarsa kenan. Saboda haka zabi na musamman uwa da uba tun daga annaba Adamu, min laduna Adam, haka manzo Allah yake faɗa, ila alamikum haza, har zuwa wannan duniyar taku. So kaga idan ka ɗauki Alqur'ani, ka ɗauki irin wancan ayoyin, wata kallubuka fi sajid allazi yaraka yana taqum, ka ɗauki wajarka dallan fada, wajarka ailan fada, ma'anan dallan fada, manzon Allah aka nema a Makka yana yaro, kawai sai ya bace. Da ya bace aka tashi neman shi, duk inda zaka yaro zai iya zuwa aka neme shi ba a gan shi ba. To kuma duk wajen wayannan iyakokin bayan da za a yi ko ƴan fashi ko dabbobi su ƙyale mutum. Saboda ka tabbata yana wajen iyakokin da gwaraza da zarata suka neme shi na tsawon kwanaki. Sai zaman to dole kawai a makokinsa, lalle an rasa Muhammadu Sage, ya fita daga wannan iyakokin, duk inda za a nema an nema rasa. An zauna makoki, kowa garin Makka ta ɗauki zafi, kowa ya ji a jikinsa. Kun san akwai wasu mutane suka mutu, to gaba ɗaya zaka ga al'umma din kamar ta rasa wani juzu'i nata. Zaka ga al'umma din ta, na ga wannan ɗaya biyu kuma a nan garin ba ku rasa ganin haka ba, ko matashi ko wanda tijo ko na wani ne in ya mutu zaka ji kowa ya ji a jikinsa. To nan Muhammad aka yi kasance a cikin al'ummarsa, To ana wannan mazaunin ana zama ba a daɗe ba sai gashi ya dawo da kafarsa. Fahadaka ila baladik, fahadaka ila Makka. Haka ne? Ba wai batacce mai bautan goma kamar lalala ba haka zaka ce ba, haka zaka fassara. Hidaya da dalala suna da ma'anoni daban-daban. A wannan wurin ma'anansa daban. Wajadaka ailan fa agana, wannan ya kai lokacin da tun daga lokacin Banu Halimatu Sadiya ta ɗauke ta je da shi Bani Sa'ida. To a lokacin da ya tashi a wurin a kabilar Banu Sa'ida, to Halimatu Sadiya ba sana'anta ba ne shayarwa, ba sana'anta ba ne. To amma sai Allah ya jarabce su da rashin ruwa, fari, su kuma galibin su kiwo suke yi, sai dabbobi suka rasa babu nono, sai zaman to mata sai sun fito sun nemi shayarwa. Ƙari akan cewa matan da za su nemi shayarwa akwai magungunan da suke sha da nono da fito ruwa, akwai kuma wanda sun haihu ne. To sai ya zama to Halimatu Sadiya ta haihu, saboda tana da ruwan nono a ka'ida. To sai zama kuma yaron ta nono ɗaya yake karɓa, baya karɓar nono ɗaya tun da ta haife shi. Nonon gefen hagu yake karɓa, baya karɓar nonon gefen dama. Dan da za ta samu ba, saboda sai suka ɗauka ba ta da lafiya a nonon dama. Saboda da ta zo suka zo garin Madina, ta biyo masu shayarwa saboda bata saba ba, suka zo ana shiga ana fita, bata ma shiga gidan Abdul Muttalib ba. Duk inda take tafiya bata kai gidan Abdul Muttalib ba. Su kuma duk matan da suke tafiya su je su nemi shayarwa, ruwayoyin tarihi suna faɗin, wasu suna faɗin cewa an je an tarar da baban, an tarar da shi maraya ne ba a ɗauke shi ba. Kowa na munna ne wannan maraya saboda babansa Abdul Muttalibi sarkin Makka ne, kakansa shi ke riƙe da shi. Saboda ka ba talauci a gidan a lokacin. Ruwayoyin talaucin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da matsala kansu. Takura makai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sanannen abu ne. Duk mai son ya tarbiyan kansa ya kamata ya takaita wa kansa. To wannan takura kan wani abu ne daban, ka hana kanka amfana da wannan arziki din ko kai wani shagali da shi. Amma a ce gidan manzon Allah ba a ci ba a sha ba a wannan kaya, a'a, saboda bai tashi a gidan talauci ba. Wajadaka ailan fa agna, wanda Allah ya igna'in sai wadata shi ne, sannan kuma zaka ce ya talauci tun yana yaro. Saboda Halimatu Sadiya bata je gidan ba. Su kuma duk wanda suka je suna son su shayar da shi, amma in sun ba shi nono baya karɓa. Duk wanda aka taba da nonon ta ba zai karɓa ba, dan sai an gwada ana. In ya karɓi nono sannan su tafi da shi. Dama suna ba da tarbiyyar yayansu a tafi da su kauye dan a tarbiyyantar da su tarbiyyar kauye, su kai wani shekaru su tashi da gwarzantaka a shekarun yaƙi da hikimar magana da fasaha. To shi ma sai aka ce za a ba da shi. Saboda haka nan aka nemi wanda za ta ɗauka. Halimatu Sadiya kuma ta yawo gaba ɗaya ko ina yara ba sa karɓar nononta. Dama nono ɗaya ke gare ta, kuma yaro ba yaron da yake karɓa nonon da take shayarwa, balle kuma wannan da bai da lafiya. Saboda haka da so masu shayarwa suna maganan cewa to tunda ke baki samu abin shayarwa ba, me zai hana ki gwada gidan Abdul Muttalib? Marayan gidan Abdul Muttalib me zai hana ki je ki gwada shi? Ta ce to kuma masu nono, masu lafiyar nono, kun je bai ɗauka ba, to ya za a ce ne ya ɗauka? Ai nesa ne ya ɗauka. Aka ce da ki je ki gwada. Shikenan ta je gidan ta sallama. Mai shayarwa ce ya barka da zuwa. Suka je suna santa, suka ji tai. Shikenan to ko zaki ba da nono danta kuma daidai lokacin wala Allah yana shan nono, ko zaki gwada? Sai ta nemi ta bashi wannan nonon da yaron ta yake sha ba tare da wancan ba, dan ta san wancan ba ma ɗanta ma baya sha, dan haka ma ba mata zace shi. Don haka da wanne take gwadawa? Da wanda ɗanta yake sha. Da ta miƙa mishi sai ya ƙi karɓa. Annabi Muhammad yana ƙarami sai ki karɓan wannan. Sai ce dama na gaya musu ba za ka karɓa ba. Aka ce to ki bari wancan. Wanda ta ce a wannan ɗana ma ba ya sha, bar ma ku gani. Aka ba da ya kau da kai. A ke ki bashi wannan din to. Ana bashi sai ya cafka. Ashe da ba da ajiyar na sha. Eh, ana bashi sai ya cafka. Shikenan. Saboda haka sai ya zama ita ce mamaki. So suka tarihi ya ce daga lokacin hatta raƙuman da ta hau ko dabbar da ta hau, aka ce da dan take ta lafiya. Duk arziki ya zo cikin garin su gaba ɗaya. Kafin su koma gida sun ji sauyi a dabbobinsu, nonon dabbobinsu da za su tatsa da wane ne ko suna isa garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ya ɗauke, wanda ya zama sos na arzikin wasu. Faqidu shay'i la yutihi, ya kuma wanda yake da abu kuma a ce shi bai da shi, wanda yake ba kowa a kuma ce shi bai da shi. Amma da Allah, da Allah ku bari. Eh, kai dai ka bari. Manzon Allah yana mutum ya fi kowa zuhudu, mutum ya fi kowa kau da kai daga abin duniya, yana iya saura kwana biyu uku ma bai ci ba.
Yana kuma iya gwada mutan gidansa, wannan wani abu ne daban, amma ba dai rashi talauci ba, ba shi wannan ba. Saboda kamar manzon Allah gidan arziki ya tashi. Da ya je can wurin ya wannan shekaru din, wani lokaci sun ce an zo an cire rabon shaidan tare da shi. Kun ji a Maulidi, yana yaro ya fita cikin kabilar su Halimatu Sadiya, a yau wani mala'ika ya zo aka ce shine wannan, aka ce shine Abubakar Imam ya kawo a cikin tarihin annabawa. A yau an tsara cikin shi aka ɗebi rabon shaidan. Na ce ina rabon shaidan din ya je? Ta ina ne ma rabon shaidan bil hasal ya je ya same shi? Ta wani guri? Saboda duk rabon shaidan na zuwa mutane ne daga baya. Kowane mutum kaga an haife shi, an haife shi ne na ma ya haifan mutum da genetic. Genetic din yana nufin cewa idan fasikai marasa kirki suka haifi mutum, to tarbiyyar gida na farko, in ya sha nonon fasika ko ya sha nonon mazinaciya ko, to zai zama tarbiyyar shi sai an ƙara ƙara wato kaimi kafin ya zama wani abu, wanda wannan kaimin galibi mutane ba sa iya. So wannan din kenan genetic ma da ke jikin mutum yana daidaita shi ne akan ya ɗauka cuta din, ba necessarily a ce wai yana da cutan ba, a'a, wanda science ya tabbatar kenan. To wanda kuma addinance mu, an ka ɗauki littafin Shi'atul Falsafi, a tiflu bainal urasa, to tarbiyya zaka ga cewa to ta yaya Qur'ani zai zo ya ce ai kaza a bar kaza, ko da yanzu ko dan zina ne, ko wani irin mutum ne wanda ba zai limanci ba, ba zai alƙalanci ba, ba zai marja'iya ba, ba zai fatawa ba, ba zai sauransu ba, amma a daidai lokacin ba laifin shi ba ne, zai zama dan aljanna number 1. Haka ne a lahira idan da aiki zai shiga aljanna, idan ba wannan abin bai hana shi aikin shiga aljanna ba. Kawai dai saboda zamantakewa ne da kare mutane da fitar da shakka a cikin mutane da toshe wata ƙofa wadda za ta iya buɗewa, wato da ku ake ba da shi ba. A lokacin da aka ce kai limanci, kai alƙalanci, kai kaza, da ku ake, da mutane ake, ba da shi yaron ba. So manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wani rabon shedan da aka cire tare da shi, dan babu rabon shedan din. Sun ga abubuwan mu'jiza yayi yawa, da abin da ya dafa, ko dabba ce ba ta da lafiya, in ya taba ta sai ta lafiya. In ta zama kanjamau tana tafiya ba nono, yana taba ta sai ta kumbura yanzu. Cikin dan lokaci kaɗan ta dawo lafiya lau ta fuda. In wani baya da lafiya, manzo Allah ya shafi idan shi, sai ya zama idan ya buɗe yana gani fiye da da. In kunne kai Halimatu Sadiya ta ce ya zama abin kowa na iya neman hadafin ya kashe wannan. Cikin makiya ma hasada suka zo suka yi masa yawa, ta ga cewa kai abun nan yayi yawa, tension din yayi yawa, za ta koma da shi gida, tunda yanzu kuma ya kai shekara har nawa, har 4. Saboda haka ne ta koma da shi wurin mahaifiyarsa, yana dan shekara 4, yana cika shekara 2 mahaifiyarsa ta rasu. Abdul Muttalib ya cika da renansa. Lokacin da mutuwa ta zo masa, annabi yana dan shekara 8, sai ya ce masa to da Allah ina maka wasici da ka riƙe Muhammadu, hannunka zai tashi. Kaga wasicin ke ɗaya daga cikin wasicin sa kenan a wurin shi ya tashi ya girma. Da haka Abdul Muttalib ya zamanto, Abu Talib ya kasance manzon Allah uba, ya kasance manzon Allah gata, a wurin shi ya koyi kasuwanci, a nan shi ya aure a komai. Saboda haka shi kanshi mu'mini ne, mutumin kirki ne. Da bai imani da saƙon Annabi Muhammadu ba, babu abin da zai sa ya samu karsashin da zai kare manzon Allah da wannan kariyar. Wanda manzon Allah yake ce masa, Allah ya ce masa ya hijira bayan mutuwansa. A sakamakon wafatin sai ce ka bar Madina, ba ta Makka ba za ta zauna ba. Tun daga Madina can akwai mutane da suka zo suka yi maka mubaya'a, suna shirye su mutunta ka, su girmama ka da addinin ka, ka koma can, ka bar waɗannan da suke neman su cutar da kai. Saboda ka ga manzo Allah ya hijira, ba zai zama mushriki ba. Kuma manzo Allah ce shekarar mutuwansa shekarar bakin ciki ce. Ya za a manzo Allah ya zo yake da shirka da adawa da shirka da manzo Allah yake, sannan wani mushriki kuma ya zauna a hannun shi ya girma, sannan kuma har ya zama mutuwansa ya zama masa shekarar bakin ciki. Bakin cikin mene a mutuwar mushriki? So wannan shekar shi rational ne. So akwai yana da dalilai masu yawa. So in ka ɗauki suratul Duha, zaka ga marhalan yaranta na manzo Allah akwai kariya ta musamman. Allazi yaraka hina taqum taqallubuka fi sajidin, tun kafin haife ka Allah, tun kafin jikin ka ya fito duniya. Allazi yaraka hina taqum, lokacin da kake tashi a matakai guda biyu, a matakan da kake ƙarami, alami jirka ce man fa'awa ma'awa din shine Abu Talib, ma'awa din shine mahaifiyarsa, ma'awa din shine ita ce Halimatu Sa'diya, ma'awa din shine wane? Shine Abu Talib. Ala babul aula Abu Talib ya wuce duka, saboda manzon Allah ya zauna a wurin shi shekaru aru aru, shekaru kusan 20 yayi tare da bal fiye da 20. So da haka aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib har aka shekara 13 a Makka. Manzon Allah yana dan shekara 52 gab da uku ma yana neman cika da uku lokacin da Abu Talib ya bar duniya. Alhali ya karɓe shi tun yana dan shekara 8.
Mutumin da ya karɓe ka kana ɗan shekara 8, ya riƙe ka, ya maka gida, ya koya maka sana'a, ya aje ka a guri, lokacin auren shi ya shiga gaba da komai da komai, sakayyan al'umma shine shi mushriki ne. Allah ji kan sai da tayar kun san da hayar ayabar duniya abin da yake faɗa bai da wannan ba. Saboda mu kafircin Abu Talib ba za ka iya kawo dalili akai ba. Ba kai wannan ba, ba za ka iya kawo dalili na nasi akai ba. Ai su akan dalilin nasi suka tafi, ba akan dalilin hankali ba. To an ka haɗa dalilin nasi da dalilin hankali, zaka ga irin kariyar da ya ba musulunci Abu Talib. To ne babban laifin shi shine haihuwan Ali ibn Abi Talib. Ya kuma saita ƴaƴansa gaba ɗaya kan hidimar Annabi Muhammad. Jafar Tayyar dan sa ne, wanda aka kashe a yaƙin Hunayn, wanda manzo Allah ce zai tashi da fuka-fuki guda biyu. Haka ne, Abbas ɗansa ne. Ka duba irin yadda Abbas yake ji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan Aqilu ɗansa ne. Ka duba yadda Aqilu har ya haifi Muslim kuma ya saita Muslim akan hidimar ƴaƴan Fatima, wanda Aqilu sai da ya mutu a Kufa saboda Imam Hussein alaihi salam. Muslim bin Aqil, Muslim din yanzu kabarin suna nan a Kufa. A Kufa idan ka tafi tare da Hani bin Urwa, ya zama wurin ziyara. Ga Ali bin Abi Talib wanda tun yana ƙarami yake kare manzon Allah, bai taba daina kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya. Amma babban laifinsa shine mene? Haihuwan kaman Ali bin Abi Talib, saboda Fatima da ta aure Ali bin Abi Talib tun tana ƙasa, Aisha ma ta fita. Ali bin Abi Talib din shi kanshi akan shi aka saukar da shan giya. Aya shan giya, yana yaro shan giya ma irin gai. Naji Albani yana fassara ya ce Ali bin Abi Talib dan club ne, bin harkan shaye shaye kawai ake yi da daba. Haka aka yi zuran da na'am, haka hadisi sai suka koya masa, ya ce Umar bin Khattab kaza ne, Abubakar kaza ne, amma manzo Allah ya zo mai da su abin da ya mai da su. Da sun kasance da wannan siga din, Ali bin Abi Talib particularly da ya kasance da wannan siga din, da bai zama mai shi'a a yau ba. Yau duk duniya babu shi'ar Abubakar, ko akwai? Ku yi haƙuri idan na ko akwai shi'ar Abubakar? To na shi'ar Umar, shi'ar Usman ko shi'ar Muawiya fa? Ali bin Abi Talib kada ke da shi'a wadda yau ga ta nan duniya ta fito ta yi mata dandazo, tana neman ta gabayanta, yanda aka yi wa Ali bin Abi Talib dandazo, yanda ranar da manzo Allah ya daga hannunsa ya ce man kuntu maulahu, wasu suka kasa haihuwa a cikin musulmi, suka shirya maza suka sha Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan komai za su yi haƙuri banda a ce Ali bin Abi Talib. Dan me Ali? Ka fa san Ali, dan me? Ummul Mu'minin Aisha a gidan manzo Allah ta tsana Ali, sunan shi ma ba ta iya juriya ta ji ana faɗan sunan shi, ba ta san sunan shi. Ummul Mu'minin Aisha, Ali bin Abi Talib, ta wannan bakin jinin da kake gani, wanda manzon Allah ya ce shi zai raban wuta da aljanna, haka ne, wanda ya ce munafunci da imani ma'auninsu Ali bin Abi Talib. Barra'u yana ana ruwaya a cikin Bukhari akwai ta, yana ce mun kasance muna sanin munafiki a lokacin manzon Allah da ƙyan Ali bin Abi Talib. Barra'u bin Azib. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin da yake cewa sansa imani ne, kinsa kafin munafunci ne. Babu wanda aka ga ma aka sai shi. To saboda haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga wayannan sigogin. To idan ka ɗauki marhala ta biyu kuma zaka ga allazi yaraka hina taqum shine mene? Shine faɗin Allah subhanahu wataala, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab ila rabbik. To shi kanshi kuma marhala shabab kenan, ba wanda ba zan kai nan wurin ba. Sai fakara ta ƙarshe wanda ita ce fakara ta biyu, ita ce fakarar saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama da shi, ta saƙon rayuwa ne, saƙo ne wanda yake wanzaje har zuwa tashin duniya. Allah ya zaba mana manzon Allah ya zama shine ƙarshen annabawa. Babu wanda za ƙara wahayi ko a saukar masa da wata shari'a ko a saukar masa da wani Qur'ani ba manzon Allah ba, babu shi. To wannan saƙon ɗabi'arsa ko dai ya zamanto shi manzon ya saura har duniya ta nade, shine hujjar Allah za ta cika ga kowa ga kowa, ko manzon ya zamanto alal aƙalla ya zaɓo wasu daga cikin ko sahabbansa ko mutan gidansa, ba zai zamanto aljanu ba, sai zamanto su ne zaɓaɓɓun da wannan saƙon ya bari a hannunsu, wanda kowace irin fassara za a yi wannan addinin to a layin fassarar su za a yi, saboda su kuma da fassarar shi babu bambanci. Kenan dole su zama masumai, ba sa saban Allah, ba sa kuskure, ba sa mantuwa, irin manzon Allah ta wannan sigar, don su zamanto sun yi extending din saƙon manzon Allah. To su ma wannan adadin su ko ya zamanto ya wuce gaba ɗaya, ma'ana Ko da yaushe wani ya wuce wani zai zo, ko da yaushe wani ya wuce wani zai zo, har ranar da zai zo ranar ƙarshe. Ko ya zamanto yadda Allah subhanahu wataala zai gani, amma zai ba da mutane tabbas. To Allah ya zaɓa, kamar yadda na faɗa a karatunmu nan, Allah ya zaɓa ma wannan al'ummar ta rayu a shari'anta rayuwa guda biyu. Wato ya raba ma zamanin shari'a din ya zama zamani biyu ne. Zamanin ta'asisi shine zamanin da manzon Allah ya kirkiri al'umma, ya kawo shari'a, ya kawo sako, ya aiki akan tabbatar da shi. To sannan kuma sai zamanin fiqh. Wannan zamanin fiqh din daga shekara ta 250 ne bayan hijira, shekara ta 250 bayan hijira, in ka ga ma ka ce da 55 bayan hijira. To tsakanin wafatin manzon Allah da wannan shekaru din shine shekarun da ya zama suna share fage ne a kansu. Za ku lura da cewa tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammadu duka share fage Annabi Muhammadu suke. Sai dai da mu aka kusa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da mu zama nau'in saƙon da annabi zai zama to share fagensa da bayyanawansa ga annabi ya fi yawa. Da haka za ga Annabi Musa da Annabi Isa, faɗin Annabi Muhammadu a cikin su ya fi yawa. Annabi Isa nashi shimfiɗawa dangane da Annabi Muhammadu ya fi yawa. Alqur'ani ya ga mana wannan ko? Alqur'ani yana ce mana Yahudawa sun san manzo Allah kamar yadda suka san tafin hannunsu. Shi kenan a cikin saƙon sa akwai gurbatawansu daga cikin abin da suka gurbata, ko su gurbata nassi matanin shi, ko su gurbata ma'anansa, duk suna da dama haka. Qur'ani sai zamanto shi da ya saukar ma Annabi Muhammad ba za a iya gurbata mataninsa ba, amma za a iya gurbata ma'anansa. Za a fassara shi ba mutane za su iya san zukatansu. To in kuka lura sai ku ga Alqur'ani yanda aka yi masa, sai aka gurbata shi din da fassara, amma ba gurbata nassinsa ba. Yanda Allah ya saukar da shi lokacin manzon Allah haka yake har yau, amma ma'anansa sai kaga ko a waɗanda suka ɗauki ma'anoninsa suka saba da Ahlul Bait, su ma suna saɓani tsakaninsu, ba ma'ana dai ba ne a wurare da yawa. Haka ne, wani abun an ga maka shi sai ka yi mamaki yanda. So saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya sake da a cikin saƙon Annabi Muhammadu wa'annan imaman da za su zo su ma wa'anda suke ma'asumai ne, sai ya zamanto su ma share fagen menene suke share fagen asarin fiqhu ne. Saboda asarin fiqhu a cikin shi ne za a zauna na tsawon lokaci. To amma dole ya zamanto akwai ma'asumi wanda duk fassaran da za a yi wa fiqhu, ayoyin fiqhu, rayuwa, furu'a, aqida, dole ya zama a layinsa ne. Laulal hujja la saqatil ardu bi ahliha, ba dan hujja ba da Allah ya share kasa da mutananta. Dole ya zama akwai rayayyen ma'asumi, zahiran kana aw ga'iba, a bayyane yake ko a ɓoye. Boyewar akwai hikimarta, in babun ta ya zo shi kuma lokacin magana ne a kashin ka. Dan menene imam zai zama boyayye? Zai zama an tambayi ɗaya daga cikin imamai lokacin da yake faɗan abin da zai zo nan gaba, akwai wani lokaci da wasu za su rayu a lokacin fakuwan imami ne, to ta yaya za su ƙaru da shi da boyayyen imami? Yace kamar yadda kuke karuwa da rana a lokacin da girgije ya shiga tsakanin ku da haskenta. Hasken na isowa gare ku ko ba isowa? Me bambancin dare da rana yanzu? Lokacin da girgije ya shiga tsakanin rana ya rufe, ba ka ganin ranar dungo, amma girgije ya shiga tsakani. Amma kana iya bambanta lokacin da yini ne da bambanta shi da dare ko baka yi ba? Kana ganin haske na aikin ta ko ba ta yi? To yake cewa masumi zai yi aikin sa hatta lokacin da yake fake. Yanzu muna iya fassara wannan ta ina ne masumi yake fake? Ta hanyar marji'ai. Ya ba marhala biyu a lokacin ɗaukan sakonsa, ya ce mana ko dai mu karɓi sakonsa a hannun nuwab al'arba'a. Wannan nuwabul arba'a din shimfiɗa ne akan nuwabul amma wanda za su zo gaba, ko nuwabul amma masu suffa kaza da kaza da kaza, wanda kowannen ko ya kamata ya kiyaye wannan suffa. Man kana min al-fuqaha'i aliman lidinihi, sa'inan li nafsihi, mukhalifan li hawahu, muti'an li amri maulahu, falil awami. Ban sani ba ko na ba da sura. So mu yan shi a yanzu muna da tutiyar cewa igiyar mu ita take hada mu da Allah subhanahu wataala ta hanyar wane? Na farko ta hanyar ma'asumi, imamul hujja, ko da yana fake. Shi lokacin da yake fake, ta yaya za mu isa zuwa gare shi? Ta hanyar maraji. Maraji wanda suka cika sharuɗa ta ba. Wanda bai cika sharuɗa ba da tun farko an riga an gaya maka sharuɗan, baka buƙatar ka je makaranta dan ka gane sharuɗa, baka buƙatar dogon ilimi. Saboda haka na idan ka je ka kama gurɓatacce, to kun yi hannun riga da kai da shari'a tun a duniya. A lahira mako za ka tarar da hannun riga. Shari'a ce wani wurin, kai wani gurin. Yanzu kuma sai a baka da wanda ka bi, sai ku fada cikin kwandon iz tabarra allazina tubi'u Kaga babu daɗi kenan. Haka ne ko ba haka ba? So ina fatan an gane wannan. Saboda haka nan a bin maraji'ai shine yake lamunantar da bin wane? Bin masumi. Bin masumi shine tushe. To amma ba za ka yi bin masumi ba tare da marja'i ba, ko za ka yi bin masumi ba tare da marja'i ba? Ba zai yi ba. Ta yaya za ka yi facilitating bin marja'i ba tare da masumi ba? I mean, bin masumi ba tare da marja'i. Na bin marja'in ma ta hanyar masumi kaje. Shi kuma bin marja'i shine wanda zai kama hannunka zuwa ga fiqhun masumi. Saboda wannan fiqhu din yana buƙatan, saboda wannan lakantan shari'a da lakantan tauhidi da lakantan aqaid da sauran ma'arif suna buƙatan zurfin ilimi wanda ba kowa ke yawa. Saboda haka nan su wayannan su suka ba da rayuwarsu akan komai, suka haƙura da neman duniya, suka haƙura da abin da ya samu na rayuwa don su yi wannan hidima din. To saboda sai aka ce wanda yake cika ya cika sharuɗa guda biyu, sharaɗin ilimi da sharaɗin halayya, wayannan guda biyun to mai isa zuwa gare shi. Shi kuma ta yaya sakonsa zai isa ga duniya gaba ɗaya, ko da 'yan tsiraru ne a duniya, kowa da kowa ya same shi, ko shi kuma shi ya faɗi ta hanyar da ya isa da saƙon. Kaga za ku tarar da cewa cikin rasalolin mu ana faɗan rasalolin marajai suna isuwa zuwa ga amun nasu ta hanyar mene? Ta hanyar shahidai na adalai ne, ko adalun wahidin mimma yatma'innu bi qalbihi, ya zama shaidu guda biyu adalai, ko shaida guda ɗaya wanda aka natsu da shi, ko da ba adali ba. In ka natsu da shi cewa abin da yake ciro maka ya ciro maka shi daidai daga marja'i ne, ya wadata. Haka marja'i suka ce. Kun karanta a Zubda, kun karanta a Tahrir, ko mun karanta a Muntakhab daga baya bayan nan, ko kuma a koma daga risalarsa amaliya wadda take ma'amunatun min al-galati, ta aminta daga mene? Ta aminta daga kurakurai, ta aminta daga gurbacewa. Haka ne ko ba haka nan ba? Da haka za a isa. To alhamdulillah, yanzu a cikin ku ban sani ba, akwai duniyar nan tamu ta yau, tun kafin ma ta zama global, ta zama ana samun information cikin sauƙi a yau, tun kafin wannan lokacin risala tana samun, kana samun isa, wahalan isa zuwa ga marja'i, ga tunanin marja'i da fassarorin sana addini. To Rasulul Azam sai ta ce za ta ɗauki nauyin ɗaya daga cikin wayannan ayyuka din, shine zama gada tsakaninmu da marji'anmu. Saboda mene? Saboda dama ta hanyar marja'ai din wanda galibin su a Qum ne ko a Najaf, to ya zama to kenan ana samun waɗanda suke shiga gada tsakanin su marja'an su zaba. Cikin waɗanda suka zo suka zauna tare da su, suka yi karatu a yanayin su, suka je hauza ilmiya, suka sha abin da za su sha daidai gwargwadon iko, daidai gwargwadon abin da za su iya, to su ɗauko tunanin tunanin marja'ai zuwa ga jama'a. To sai aka samu a Rasulul Azam ita ce kaɗai ƙungiyar da zaka samu wanda shugabanninta sun cika wannan sharuɗa. Ita kaɗai ne zaka samu duk cikin Najeriya, babu wanda shugabanninta sun cika wannan sharuɗa din, kuma sun haɗe su ce za su yi aiki tare su taimaki juna da fuskokinsu daban-daban. Ba Malam Nura yake zuwa muku nan ba, kila so biyu ne Malam Nura ya taɓa zuwa nan, wani ku bai taɓa ganin shi ba, amma gani ina ƙarƙashin shi ne, amma gani ina zuwa muku. Ga Malam Kabiru yana da hulɗa da mu, yana tare da ku, ta kowane hali zai iya tuntuɓar malam, zai iya isa zuwa ga kuma kowannen ku zai iya tuntuɓar malam. Wayoyin malam da ya open, wayoyin mu da ya open. Muna yake a Kano shekaru aru aru, ko mun ce mu kanmu abin da za mu ɗauka kenan, abin da za mu yi kenan a tsawon kuma rayuwa, a tsawon shekarun da muka yi, abin da muka yi kenan ya zuwa yanzu haka. Saboda haka duk matakan da muke son mu ɗauka a cikin Rasulul Azam shine mu'assasa cibiyar da za ta zamanto za ta isar da mutane zuwa ga imamansu. Ta hanyar wane? Ta hanyar sadar da su zuwa ga marji'an da suka kamata. Sauƙaƙa hanya shine kuma uslubobi na yau da gobe wanda za a ɗauka saboda ya zamanto hanya mai sauƙi. Ƙoƙarin kautar da kanmu daga kuce-kucen 'yan siyasa da kuce-kucen masu mulki da faɗace-faɗacen masu mulki wanda zai hana ka isa zuwa ga wannan al'amari din. Rasulul Azam tana ƙoƙarin ta ga ta kautar da ku daga haka. Ko da ko mu ne za mu kutsa mu je mu faɗa kanmu cikin harkan, mu faɗa da rayukan mu cikin wannan hadarurruka din, mu faɗa da kanmu cikin wannan damuwa din, mun gwammace mai haka. Saboda dai ku samu ku isa, mabiya Ahlul Bait dukkan su su samu su isa zuwa ga marji'ansu a cikin sauƙi, ba tare da tangarɗan siyasa ya hana ba, ba tare da tangarɗa mai mulki da faɗace-faɗacen masu mulki. Mun wanke ku daga wannan. Matakai da dama muna ɗauka, wasu kuna ji, wasu ba ji. In ba wanda ya zama dole ku zama kun sani ba, ba dole ku sani ba. Muna ɗaukan wannan matakai wanda suke kausasa ne wani lokaci. Wannan matakan suna kallafa mana abubuwa masu tsada, suna kallafa mana wani lokacin barazanar rayuwa, barazanar rayuwa suna kallafa mana. Amma dai za mu auna mu gani cewa su ne abin da suka wajaba mu aikata a matsayin abin da muka ɗauka cewa za mu aikata, koko A baya buƙata, in yana da buƙata zafi. Abinda muka ga imaman mu alaihi salam ma'asumai a zamuna daban-daban suka yi kenan, kuma mu washe muke. Saboda haka nan matakin da muka ɗauka na ƙarshe shine matakin siyasa, wanda ba mu saba ɗaukar shi shekara 10 muna tare da ku. Ba mu taba ce muku ku fita ku zaɓi wani ba, ko mun taba? Ba mu taba kwadaitar mun nuna karkatar mu zuwa ga wani ba, ko mun taba? Sai so ɗaya. Wannan so ɗayan kuma duk za ku iya gane cewa mun karanta lamari ne mun gani da ba mu niyyar shi ba tun farko ba mu niyyar shi ba tun farko ma. Abu biyu su suka influence mana. Abu na ɗaya, Wahabiyawa sun nemi su yi mana gadar zare. Bayan waƙi Zariya ta faru, sun nemi a hana shi an ci gaba ɗaya, a zulma shi an ci gaba ɗaya. Sai ga mun bayyana matakan da muka ɗauka, sai hana zulma shi an ci. Saboda sai muka bashi, sai muka kai shi an ci hatta amma duk da wasu 'yan Shi'a sun faɗa, amma kasancewa mun ta ja da su, mun ta ja da su, shi irin wannan zai faru, ko in zo faru da irin sigar da zai faru, ba abin da za mu iya. Saboda ku dawo mai shi an ci gaba ɗaya, ku dawo mu canza wannan usulubu. Ba saurare mu ba, suna ganin cewa wasu mahassada ne mu, wasu masu menene. So sai muka yi plan B din mu a gefe. In fa wani abu ya tashi faruwa, to alal akalla shi an ce ya tsira, mu za mu tafi, mu tafi. Saboda haka alhamdulillah, wani abu da ya tashi faruwa, wannan waƙi ta Zaria, wanda zaka ga a kafafen yada labarai, a screen na talabijin, yana ce maka yan Shi'a sun so kashe Burutai. Kai ka san hukuncin suna wannan hukuncin Shi'a, hukuncin kisa ga yan Shi'a gaba da, ko in ka so ka ce ga Shi'anci gaba da. Chief of Army Staff na kasa, a ce wani ya so ya yi attempting kashe shi, ko yan Boko Haram, ai ba a danganta su da haka. A ce yan Shi'a sun yi attempting kashe Burutai. Ranar da nawa ya gari na ga haka, kafafen yada labarai suna fitar da haka, labarai a gidajen abin nan suna fitar da haka. Tunda na kamu da ciwo da rashin bacci, ina jin sai da ranar da na ga malam hoton malam Zakzaky tukuna ana tura shi a baro jina jina. To wannan kuma tun da zuciya ta min wani abu, har yanzu ban samu lafiya cikakke. Kuma na yi wannan tambaya da a JCI, na ce inda yau a ce Kirista ne ya aikata abin da su malam Zakzaky suka aikata, tare da bana goyon bayan duk abin da suka aikata, a ce da Kirista ne suka aikata ko mainstream sunna ne suka aikata, za a aikata musu irin abin da aka aikata mu burazu? Kun ji concern dina. Concern dina ba individual ba ne. Me yasa shi in dan Shi'a yayi kuskure ko yayi ba daidai ba, to in aka tashi saukan masa da hukunci, hukuncin yake tsanani haka? Ga waki irin wannan masu yawa haka. Is there any need a ce an zubar da wannan jinin kafin wai a magance matsalan burazu? Yana buƙatar wannan ta'asan, yana buƙatar wannan zubar da jinin, wannan asarar rayuka? Yana Shi'a ba ne, inda Kirista ne ko sunna ne, mainstream na kira su, sunna ne aka yi makaza da ba. Sai chairman ɗin commission ɗin ya ce ba aka yi ce ba. Ya ce ina fada shi a nan gaba. Ya ce ya sashi a sigar tambaya ne, in kana da amsa ka bace. Cewa ya da wasu ne ba waɗannan ba, cewa bai ce da wan bai hada statement ɗin a labari ba, ya sa shi ne a tambaya na neman amsa. Kai in kana da amsan ka bashi. Ya ce ba ni da amsa, ya zauna. So Allah ya taimake muka kai shi'a muka jinkirta a wannan lokacin. A lokacin da abin da ya faru a Zaria ya faru, mun jinkirta. Akwai mutumin da muna karatu a masallacinsa a Kinkina, ba dan buraza ba ne, dan Shi'a ne, ba buraza ba. Amma zo ka ga yanda shi dan kwangila ne, shi hanyar kawo wuta anguwa, shi hanyar kawo ruwa anguwa, har dan masanin anguwan aka bashi, dan masanin anguwa, dan kwangila ne, yana da ƙarfi. Bohol din ƙofar gidan shi da yayi haka ya fito da shi wajen mutane na zuwa na ɗiban ruwa. Police station din anguwa ya saya musu a kayayyakin aiki, su kwamfuta ne ba su. Saboda wannan daɗin ne ma yasa suka mishi dan masanin Kinkinau. Masallacin gidansa, duk da ya shawara da mu, muka ce mishi to yayi masallaci, yayi makaranta, muka ce ka iya ba dan dariƙan Tijjaniya ya dinga limanci a masallacin, amma karatuttuka da sauransu ka ba mu dan shi a zaman yana jagorancin mu. Haka kai ko ina zuwa karatu duk Asabar da Lahadi da watan azumi a gidansa na tsawon wajen shekara 5 zuwa 6. Lokacin da wannan waƙiya ta faru, aka shekara Ashura ya zo, sababbin takobi mutane suka fito da shi, ana ce ana neman duk inda dan shi ake a yanka. Yanzu ba dan buraza ake nema, dan Shi'a ake nema. Aka fada gidan, aka rurrusa gidan, dan shi an kwantar da shi za a yanka shi, wani abu daban Allah Ubangiji ya cece shi, shi kanshi haura katanga ya gudu. Suka koma ta baya, suka samu wani mai gida, mai gidan da yake shi ya san dattijo ne, yana ganin ya Tsallako gidan ko takalmi babu, sannan ga babu waya, duk da haka ya hau, duk jikin shi jini. Ya ce mashi shiga ciki, ya shiga ciki, ya ce yana ji a cikin gidan. Yara suka fito suka ce baka ga wani mutum ya zo? Ce ban gani ba. Ya cika musu ido, sannan sai suka tafi suka ya ce na cikin gidan shi na jin shi. Sannan ya ce muka ce ka ba haƙƙi. Bayan an gama wannan, police suka zo suka ɗauki hotuna, aka ɗauki rahoto, ina da shi a kwamfuta ta yanzu. Aka ɗauki rahoto, komai da komai aka ajiye. A ɗaya daga cikin abin da suka bashi, wanda shi wannan bashi aka yi a lauyoyi, ina jin da suke son a ɗauki case ɗin seriously, a bada kuɗi sosai ta yadda za abin, sun nuna masa yadda aka ajiye wani mutum aka yanka shi yankan rago saboda na Shi'a. To abin da ya sa aka kawo mishi hoton saboda yaron da yake yanka, saboda an ɗauka hoton ne, yaron da yake yankan kuma ga hoton shi nan a cikin gidansa. To kuma lokacin an kama yaron, saboda ka iyayen sun fara zuwa suna so da Allah ya sa baki dan masu beli da masu ko su saki mutane. Sai suka ce musu a'a, ku dai je ku sasanta da wanda saboda ta asan gidansa ne. To wani daga cikin lauyoyi ya ce mishi ka gani, ga shi nan aka bashi, ga yaron nan, ga evidence, muna da evidence against you. Shi ma ki yadda, ya ce shi bai yadda ba saboda yaron ya riga ya shiga. Wai iyayen sun je suna son a saki yaron, da Allah kai haƙuri, ku yi haƙuri. Aka kwakwashe su AC, su wane ne, su injin, su fridge, su injin abin nan. Amma wani abu mai da yake da sarakunan area duk suna tare da shi, da aka yi wani mataki nan da nan sai ka zo ka tara anguwa da safe an zo an zuba ya sai an aji an dawo da shi. Sai da aka dawo shi da dukkan gidan shi, amma dai motoci an mamake su, an faffasa motocin shi. In ka gaban nan da aka yi wa ɗakan, to hankalin ya tashi da wannan lokacin Ashura. Akwai ɗaya daga cikin yan uwa nan yake cewa wasu mutane motar su ta lalace, sai ba su lift. Ya ce musu to yanzu ku faɗi abin da zan ba ku lift a ku inda zan kai ku. Suka faɗi ga inda in ka aje mu shikenan za mu zo da mai gyara ya zo ya gyara. To shikenan da ya ɗauke su, ashe suna bi ne duk gidan ɗan Shi'a suna ɗaukan samfuri. Saboda sun fito da takarda gidan wane a wuri kaza, sai suka ci gaba da aikin gidan wane a wuri kaza, wane ma ɗan Shi'a ne, gidan wane. Babu wani bambanci tsakanin wannan buraza ne wannan buraza inda za su kai har-hari. Ya kira ni a lokacin yana gaya mun ga fafin da ya faru, ga waɗanda ya ɗauka, ga kuma abin da ya ji suna faɗa, ga kuma gida. Akwai ɗaya daga cikin su yana aiki a Nagarta, shi ma sun je gidan shi sun haura sun faffasa, yana zuwa makarantar mu, sun faffasa masa gidansa, sun ɗauki janareto sun wai, sai da ya fita a Tudun Wada, Tudun Wadan Kaduna ya gudu, amma daga baya dai alhamdulillah ya koma. To dan Najeriya saboda aƙida ka za ya maka wannan wulakanci. So abin da muke shine mu karɓe duk makamin da wani zai mana a hannunsa, ma'ana duk sababin da kake jin za ka yi amfani da shi, da dokar da za ka yi amfani da shi, da abin da za ka yi ka juya shi a kanmu dan ka cutar da mu mu, amma a zamantakewa kuma babu wanda zai zo ya ce mana wai aqida a matsayinta na aqida, Shi'a a matsayinta na aqida ba za a yi ba mu ga dalili ba. Duk wanda ya ce mana haka shi ya shiga gaba. Na faɗi wannan gidan rediyo Kaduna tun kafin waƙe Zaria, har sai da aka ce mutanen NBC sun aiko cewa daina faɗan wannan magana na irin wannan magana da Allah kan in ce in kauda kai in daina faɗa kan ƙara faɗan irin. Amma dai wancan an riga an yi broadcast. Na ce duk wanda yake son ya tilasta mana a wata aƙida to ya zo ya tabbatar mana da haka, kasancewan Jonathan ya zama shine liman na Disamba ya zama lada. Lokacin Jonathan shine shugaban kasa. Na ce to su zama shine limamin wannan aƙidar da kake son kai mu zo mu. Jonathan ya zama a gaba shine limamin ta, Namadi ya zama shine ladanin ta, ba saɓani. Amma in sun saba da junansu, wani ya saba da su a gefe, mu kuma ka hana mu mu saba da su ko mu saba da kai, to ba wannan is unconstitutional. Ba ka da wannan haƙƙin a Najeriya. Shine nake gaya muku a yau a Najeriya babu wanda ya isa wai dan kana aqida ya hana ka aqidar ka a constitution. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba ƙwaya ɗaya wanda ya kamata mutanen Sokoto da ko ina su gane, shine cewa duk abin da ya shafi implication na tsaro to ana aje dokoki da suke constitution a aje. So kai ka zamanto ka aje kanka inda za a aje ka a matsayin barazanar tsaro ga ƙasa, saboda da haka za a buge ka a hana ka aqidar ka. Duk abin da aka ce maka tsaro ne, to wannan doka kuma da ke rubuce aje ta ake. Duk duniya kuma haka ake, ba Najeriya ba ne. In ka zan barazanar tsaro to kai kuma to yanzu fa za a iya ana ka aƙidar ka. Wannan shine abin da ya faru lokacin da ake cewa 'yan Shi'a su zo kashe Burutai.
Wannan shine kuma abin da ya faru daga baya da aka ce an hana gwagwarmaya, an haramta ta a Najeriya. Da wannan kadai za a iya haramtawa, in ba tare da wannan ba ka da abin da za ka hana wani addinin. Amma kafin tsakanin abin da ya fara a Zaria da hana gwagwarmaya, mun yi bakin ƙoƙarin abin da za mu yi don mu fito da shi'anci a matsayin aƙida wadda take bai kamata a affecting ɗinta ba da duk abin da barazo suka aikata ko ni na aikata. Kar a yi affecting din shi'a da aƙida. Wannan shine zai lamunantar mana da aƙidar, shi zai lamunantar ma buraza da janibin imaninsa da aƙidarsa. Abin da kuma muka yi kenan. Mun je Abuja, mun ga shugabanni, mun ga wane ne, mun yi bakin ƙoƙari mu ga jami'an tsaro, wasu janar janar na soja, wane ne, mun yi ƙoƙari mu canza ra'ayinsu akan mawqifin mene, akan shi'anci da yadda suke suranta shi. Bai kamata a suranta shi'anci da yadda masu masallatai suke suranta shi'anci ba, ba daidai suke yi ba. To alhamdulillah mun ga kuma sauyi da tunda abin da ya shafi police har zuwa sama, fadar shugaban kasa har zuwa sama, SS har zuwa sama, soja har zuwa sama, duk sun canza attitude. Soja sun zo sun sanar shekara ɗaya bayan waƙi a Zaria, ba ma cika shekara ba, soja suka tara, bayan shekara ɗaya soja suka tara duka malaman addini da limamai da sauransu. Dama sun yi fira da su wani lokaci, to suka tara su suka ce musu soja ba sa yaƙi da Shi'a, su da IMN suke yaƙi, kuma suna yaƙi ne da rashin bin doka da oda daga kowai. Saboda haka ba suka ce cikin su ma akwai 'yan Shi'a a First Mechanized Division a Kaduna. Sun tara wannan sun yi, zai iya ba ku data kuna buƙata, yana na a jawon wuri. An yi wannan record ɗin nan, hoton nan, bidiyon shi nan, First Mechanized Division. Daga baya bayan zancen kamfe da in ka so ka kira shi kamfe, sai ka kira shi kamfe, da muka ce muna tare da Buhari, a zaɓi Buhari da wane ne. To bayan shi ofishin shugaban kasa sun fito sun ce to Shi'a kowa na iya yi, su matsalar sa IMN ne. Shehu Garba ya faɗa official, ya fitar da sanarwa. A shugaban kasa ya faɗa wani fira da ake da shi, ya ce ba wanda ya hana Shi'a a Najeriya. El-Rufa'i ya faɗa so uku, biyu da Turanci, ɗaya da Hausa. Ana fira da shi a Channel TV ya faɗa, wane ne ya faɗa. Haka ne, bayan halartar zuwa JCI ya faɗi wannan. Akwai ƙungiyoyi guda biyu a Kaduna waɗanda suke sanannu kuma na Shi'a ne, kuma zai ana nan tare da su. Inspector General na yanzu mai ci ya faɗa a BBC London, tafiyan da ya yi daga baya bayan nan, wannan kan najin a 2020 ne, ya faɗi cewa ba sa tauye ko yancin kowa na addini, su matsalar su da IMN ne ba da Shi'anci ba. So da ka members na IMN za su iya harkokinsu na Shi'anci ma suna so, ba wanda zai hana su. Sai muka ga cewa wannan wani abun godiya ne, ba abun zargi ba ne, ba abun suka ba ne, wanda ya ƙoƙarin ya wanke maka wani janibi saboda shi yayi musharaka da kai a wannan janibin, ko dan kanshi ne ya ƙoƙarin ya wanke maka wannan janibin ba dan kai ba, sai kai ma ka zama ka kuɓuta tana. Ya kamata ne ka gode ma irin wannan. To sai zamanto kuma a wai muna jin wai mazagi ne da mu aka da baki da wane ne aka da baki da mu, muka ce ka tsare Burutai, mu muka ce ka tsare Chief of Staff a hanya, mu ce kowa wannan ba, mu musamman zai faru ba. Ko mun yi bakin ƙoƙarin mu ga cewa wannan al'amari dan an canza masa. Wani abu da ba ku sani ba wanda na gaya ma wasu a hanya, lokaci yayi wala Allah da zan dan furta shi, sannan sai in ba ku dama ku yi tambayoyin ku. Shine a lokacin da muka ce a zaɓi Buhari, sannan na fito a gidan talabijin na ce a zaɓe Rufai, shine candidate din ni da na zaɓa a Kaduna State. Sannan ina kiran duk members na Shi'anci su zaɓi El-Rufa'i saboda yanda ya wanke Shi'a, ya kuma ce da Allah mu zaɓe shi, yana son mu zaɓe shi, mu bashi wannan dama da mu ma ya mana mu bashi tukuici. Abinda na faɗa kenan, ina da bidiyo din yanzu haka. Well, bai ma ƴan uwa daɗi ba, zan iya reasoning da ƴan uwa saboda mene? Saboda already malam yana hannu, already an zubar da jina ne, wannan ya riga ya faru, kun ba yau fara faruwa ba. Kusan an yi tun lokacin Garba na dama a Sokoto ake zubar da jinin yan uwa, kuma ana rigima a kai su prison, ai wane ne yana faruwa tun Madomawa aka fara dai ko kuma sai dai kila ka ce lokacin Buhari zubar da jini a wannan mulki din yafi yawa, wanda kuma mun nuna rashin goyon bamu da rashin jin daɗin mu da abin da ya faru. Abin takaici ne, ba mu so bai faru, kuma na roƙon Allah kada Allah ya karama mu mana haka ga kowane irin mutum ne, ba ma san haka ya same shi, balle ƙungiyar addini, balle kuma waɗanda suke sun kun yi sharing aqida tare da su. Abin da ba ku sani ba, Abin da ya kai mu har muka yi wannan, ɗaya daga cikin su wanda ba a sani ba, wanda ɗaya daga cikin su an sani, wanda kuma wanda suka gina akan wannan sanayya din sun ta ganin reason da dalili akan abin da muka yi. Misali, irin wayoyin matakan da Wahabiya suka ɗauka lokacin su jefa su mana wata gadar zara. Kun ji wayoyin da ke cewa wani na cewa suna nan suna ta zirga zirga saboda yan Shi'a sun je sun haɗe da Atiku Abubakar, suna so su hana Buhari ya zo mulki, su za su yi, saboda haka suna bakin ƙoƙarin su don su ga Buhari ya ci gaba da. Kun ji dai wannan telefon din. To kun ga ana son a dangana cewa yan Shi'a gaba dai suna tare da Atiku, wanda in Buhari ya ci, automatically an bashi mandate ɗinka ya ki Shi'a. Abinda kun farkon za su nema wurin Buhari kenan: mun maka ƙoƙari dan ka hau, yan Shi'a sun nemi su kaza tare da Atiku, su suka ba da labarai sun ta zuwa. Ko kun san wannan. Abu na biyu, in bai ci ba, za a ce to shine yan Shi'a ne suka yi me suka hana Buhari ya ci. Harkar Buhariya wadda ta taso a cikin kwakwalen yan uwa, a cikin kwakwalen yan Najeriya, a tituna ana sai Buhari, sai Buhari, sai mai gaskiya, sai mai gaskiya. To sai a dawo da shi yanzu faɗan Shi'a da Sunna, yan Shi'a su suka hana Buhari ya zo. Shikenan, wannan ba abin da zai yi, saboda ba ko da Atiku ne ya ci, ba abin da zai yi a lokacin nan a gwamnati, ba abin da za ta yi da abin al'umma. Saboda haka nan kun ga wannan mutane da yawa sun gane cewa ai an sebin ɗinmu, an wadatar da shi. Ba bidiyo ɗaya ba ne, ba zance ɗaya ba ne, har guda biyu ko uku akwai irin wannan. To wannan, so kun ga dai wancan matakin da muka ɗauka, wayannan dalilan guda biyu sun haifar da ɗaukan su, sun tilasta mana mu ɗauke su, tare da cewa ni dama ina da ra'ayin Buhari tuntuni. Mutum zai adawa da ni akan haka, adawa siyasa ne, ba kuma kai dan PDP ne, ni ba dan wata jam'iyya ba ne, amma ina da ra'ayin Buhari. Ni tun Buhari yana soja ya mun irin tsarin Buhari ya yi mun, ba zancen abin da ya faru na katin harkar Buhari ta yi mun tuntuni. Saboda haka ni tuntun ishara ta ishara ma a karantarwa na a Kaduna lokacin Jonathan ne ta ishara zuwa ga cewa a kawo sauyi. Ni ina da ra'ayin Buhari tuntuni, kuma har gobe ɗin nan ra'ayin nan bai kawo ba dangane da Buhari. Yau ɗin nan inda Buhari zai tsaya takara tare da wani, ko da babu wa'ancan abubuwan guda biyu, ni hankali na fi tafiya wurin Buhari, zuciyata ta fi kwanciya da Buhari. A cikin 'yan Najeriya ban ga mutumin da siyasa shi ta ba kamar Buhari. Ba komai komai ba ne in kana son talauci ne, ina jin a lokacin Buhari na ko wala Allah ina cikin wanda suka shiga talauci fiye da kowa. Ban ƙaru da kamai ba cikin gwamnatin Buhari. Amma ni dai kawai hanyar shi na siyasar noma da yanda ni ba kauye ne, ina ƴan uwana ƙauyawa ne, yanzu ina ganin yanda suke jin daɗi da sauransu, da yanda kayan noman su yake daraja, da kuma 'yancin Najeriya da ƙoƙarin kare ƙasa. So ina ganin Buhari har yanzu shi ne, ba tare da ina ganin cewa duk abin da ya daidai ba ne, amma kuma ina ganin cewa tendency din a shi ya fi mun kowane. Wannan wani abu ne daban wanda ba kowa ne yake dacewa da ni ba. Mu ne yan taragon Buhari. Wannan an yi ko ba a yi ba, wannan taragon ne tuntuni, ku gane wannan. Amma taragon siyasa ne. Ina da yan PDP a ɗalibai na da abokanai na da yan uwana. Matata da nake aure yar PDP ce, kuma wannan bai taba tasiri a zamantakewan ba. Matata ta ce ita ta ci arzikin PDP har duniya ta nade ba za ta taba rabuwa da yau, saboda mijinta na farko kafin ni ciyaman ne mana na jam'iyyar PDP, ciyaman ne ma, kuma ya so ta, ya taimaka mata su har ma haji ta tafi saboda albarkacin jam'iyyar PDP. Ta ce kansu sun ci arzikin PDP, alal akalla a jiha sun ci arzikin PDP. Na ce to ni sama da ƙasa da Buhari da El-Rufa'i sun mun. Na ce haka nan su ma burazo abin da ya hada su da su wannan lamari din, kuma wannan lamari din da shi kadai ne ba tare da abubuwan da suka zo ba, da su kadai suka faru za su iya staining din gwamnatin Buhari a idona, amma ba za su yi staining din cewa in zaɓi Buhari ba. Sai dai in ce ma ƴan uwa, musamman ina da saɓani nan masaniyan ka yadda baka yadda ba, wannan kuma ya rage naka. Ba za yadda da wannan ya faru bai faru ba, ya rage nashi. Ni na san ya faru, na yi imani da ya faru, saboda haka a reaction ɗina duka za su zo akan faruwan haka ne. Amma duk da haka na aje wannan. Fatan mu shine yanda aka hau a sauka haka, ma'ana ta inda ake hau, dan da aka hau in ji Bahaushe, ta nan ake sauka, ya zamanto an samu tsaro, an samu kariya, an daina zubar da jinin dan shi. Amma ko menene za a yi da ko menene zai faru, uwar Sala Zaria da uban Sala Zaria fansa ne akan shi yanzu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka ce mun ga uwata da ubana sai sun kaushi a za ta ci gaba, billahi allazi zan mika su, wallahi tallahi zan mika su, ce haka shi a tauce. Babu mutum a gabana da darajar shi ta kai darajar aqidata, babu shi a doron kasa.
A Najeriya nan na hidimta Shi'a tun ina ɗan ƙanƙani, kuma ina shirye in yi kowane irin abu wanda yake shari'a ta yarda da shi, dan mene? Dan kuma in ƙara ciyar da mazhaba ta gaba. Ba wani mutum da nake ganin shi da gashi a gaban aƙidata in ya zama mai aƙidata matsala, babu shi. Sai kuma na tarar da abokanan aiki na a Rasulul Azam haka suke. Shi'a ba ta da wani mutum da zaka aje shi a gaba idan ya zamanto zai zama mata matsala, shi ya zamanto suna ganin shi da gashi aka. In ya zama ɗayan biyu ne tal, babu na uku, ko shi'anci kowa ne, kowa ne, to wannan sai dai gafara, Shi'a ta ci gaba. Zan kasance ni ina ƙarfafa Shi'a ne akan ci gabanta. Akan haka nake har yanzu. Amma fata na ƴan uwana ƴan Shi'a, sawa'un a gwagwarmaya ne, a wajen gwagwarmaya ne, a ko ina, duk matsalar da suka shiga Allah ya sa ka su shiga irin ta kuma. Kuma ina fatan musu alkhairi, ƴan uwa gwagwarmaya da sauran ƴan uwa ƴan Shi'a ko a ina suke, a Rasulul Azam ne, a wajen Rasulul Azam ne, duk abin da yake mazhabin abin nan mazhabin Shi'a ne, Allah ya ba su sa'a akan su dabbaku da shi. To wannan shine takaitaccen abin da zan gaya muku dangane da Rasulul Azam, dangane da matakin da Rasulul Azam ta ɗauka, wanda ba mu gushe ba muna biyan farashin sa, amma kuma ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mun samu abin da muke so. Mu ba abin duniya muka je ma ba, Allah ya sani, kuma ba ba mu abin duniya akan abin da muka yi ba. Mutanen Gombe an samu wani haka, wasu suna yaɗa cewa ba mu 100 miliyan 800. To kila su aka ce su ba mu miliyan 800 ɗin mu, su ba mu abun mu. In har an fitar da miliyan 800 akan bayanan da muka yi cewa a ba su Sale Zaria, su Malam Nura da su Malam Bashiru, to muna buƙatan kayan mu a ba mu. Dan yanzu haka nan muna buƙatan abin da za mu saye wurare ne a cikin garin nan, an ba da shi ko ka gani kakanmu ta yanke saka, ko ba haka ba? Halalan ɗayyiban mubarakan fihi. In har an ba mu wannan kuɗin bai iso ba, da Allah a sanar da cewa wanda aka bashi ya ba mu, ya ba mu. Kai ba ma haka nan ba, in akwai wanda ka san an ba ma ya ƙi ba mu, don Allah ka gaya mana dan mu yi masa zuga, mu matsa mishi ya ba mu kayan mu. Haka ne ko ba? Amma yanzu dai kan ba dan kuɗi muka yi abin da muka yi ba, kuma ba abin da za mu yi dan kuɗi ba. Mazhaban nan ba ka kimanta ta da kuɗi, ta fi ƙarfin kuɗi. Me yasa za ka ringa kallanta da kuɗi da abin duniya? Tun kuma a baya ba mu ɗauki wannan wani mataki akan kuɗi ba, sai yanzu da kuɗin ya fara ba daɗi. In ma ka ba mu shi yanzu za mu kashe shi ne, za mu kashe galibin sa ne akan harkar mazhaba. Shekara ta 50 da kusan huɗu zuwa da biyar yanzu, me ya rage a rayuwa? Abin da ban ci shi ba a baya, a yanzu kuma ya zama kuma ai kuma ragowa. Cuta ma zai iya zama mun ai. Saboda haka babu wannan tunanin a cikin kwakwalwar mu. Aqidar da mazhaban mu ita da mazhaba ita take gaban mu, kuma za mu iya aikata komai. Muna fatan ma Allah ya ba mu daman da za mu ba da rayuwar mu don kare wannan mazhaba, rayuwar gaba ɗayanta. Wa qatlan fi sabilika fawaffiq lana muwafaqan akan tafarkin Ahlul Bait alaihi salam, kan tafarkin Imam Husaini da shi'ancin nan. Babu wanda ya isa ya zo ya tsaya gaban shi'anci, kowane irin mutum ne mu ƙyale shi. Idan ya zo ya tsaya gaban shi'anci, za mu yi duk abin da ya kamata mu yi, za mu bi duk hanyar da za mu bi ta doka, ganin cewa an ba mu haƙƙinmu. Na ta constitution na Najeriya da tsarin zamantakewar Najeriya bai zaɓa addini ma wani mutum ba. Ban ga dalilin da zaka zo dan kana da masallaci kaza ko kana da mabiya ka ce ka zaɓa mai na kin baki dan naka. Bacin sahabbai ake, to ita nake kuma shi zan yi. Ba yadda da Qur'ani ba, ban yadda da shin ba, sha aqidar nake, ita nake so. Ba akwai masu cewa Allah uku ba ne ba a cikin Najeriya? Yana da gata ko bai da gata a cikin Sokoto? Dan menene mai Allah uku yana da gata, mai cewa Allah na da ɗa yana da gata? Ni inda ma ina cewa Ahlul Bait su ne bayan manzon Allah suka fi kowa, kuma zaman to ina da wata matsala. Ko me ka ɗauka dangane da Shi'a? Ƴan uwa ku saurare ni kaɗan. Ko me ka ɗauka dangane da Shi'a? Ko me mutum ya ɗauka dangane da Shi'a, ya je ya ɗauka wannan Shi'ar dai ni na yi imani da abin da na yi imani da shi, kuma Shi'a zan yi, kuma ita nake fatan ka kiran da ita ranar lahira. Kuma kai baka isa ka zo ka tsaya gaban Allah wurin hisabi ba. Ka gama wa'azuzzukanka a masallaci, ka faɗi duk abin da za ka faɗa, amma baka isa ka tsaya a gaban Allah ka ce dole kai abin da kake so za mu hukunci ba. Ko ba iyakan duniya ba ce ita ka? To kai abin da za ka yi a duniya, a duniya ma kuma wallahi in kana jin ƙarfi ne, ni ma ina nan ina ƙoƙari in mallaki wannan ƙarfin. Duk ƙarfin da kake jin kana da shi, dokar da kake jin tana bayan ka, sarautar da kake jin tana bayan ka, jami'an tsaron da kake jin suna bayan ka, gwamnatin da kake jin tana bayan ka, ni ma zan yi ƙoƙari su mallake wasu su zo bayana, su bani kariya a bayana. Jami'an tsaron, sarakuna, ma'aikatan gwamnatin, duk wanda zan iya su zo su ma su kare shi'anci, su zo su kare shi'anci. Me ya laifi in wani ya kare wahabiyanci dan wani ya kare Shi'a? Me laifi? Me laifi? Ai wani Kiristanci yake karewa. A ofishin mataimakin shugaban kasa a Najeriya, menene mataimakin shugaban kasa? Asalan pastor ne. Pastor din ma a ɓangaren Pentecostal yake, muwahabiyawan Kirista. Saboda haka a ɓangaren sa yake, kuma yana da yancin yayi. Akwai chapel na musamman a ƙarƙashin mataimakin shugaban kasa. A ofishin shugaban kasa akwai ɓangaren addinin musulmai, akwai ɓangaren Kirista. In shugaban kasa Kirista ne, ɓangaren Kiristanci shine zai fi a ɓangaren sa. Ɓangaren da kuma mataimakin shugaban kasa musulmi yake, nan kuma sai harkar musulmai yazo. Yau da shugaban kasa musulmi ne, ɓangaren musulmai shine aka fi ƙarfafa, abubuwan Kirista kuma yana ɓangaren ofishin mataimakin shugaban kasa. What is the problem? Musuluncin mu Shi'a da sunna ne dama can, tun ranar da aka yi shi. Saboda haka kai ka ce kai waye ka ce ba za ka tsaya gaban shi a baka san ita, saboda kai kanawa. To bismillah, wani ya zo ya hana mu shi an cin magana. A cikin Najeriya da muke zaune, ko me ka ɗauki shi a ita ce, to ita ce kuma ita zan yi. Kai saka hana ne. Saboda haka nan idan ya zama to zan iya kallon dan uwana wanda yake dan Ja'fariya ne, abu in ya zama to zan iya kallon dan uwana wanda yake dan Ja'fariya ne, in ce mishi a'a ba haka ba, kuma akan abin da yake ba haka ba, in kai ba daidai ba in ƙyale ka akan al'amarin da ya shafi shi an ci komai zaka shiga. Wanda yake ba dan shi ba yafi babu laura ka gama haka, yafi babu laura. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kare shi an ci, Allah ya hada kanmu, Allah Ubangiji kuma ya kawo mana salahi gaba ɗaya da fahimtar juna. Amma dai ba makiyan yan buraza ba ne, ba kuma za mu taɓa zama makiyan yan buraza ba, ba kuma za mu tsaya sai dan buraza ya yarda mu ba makiyansa ba ne dan mu yi abin da zai taimake shi. Matukar wannan abin yana layin karantarwar Shi'a, ya yadda bai yadda ba ya rage nashi, nauyi ne muke saukiya. Haka nan sauran ɓangarorin Shi'a. Sannan kuma idan muka yi abu mai ya saba ma dan buraza akan hanyar lamunantar da Shi'a, wannan kuma ba mu damu da fushinsa ba. Ya yadda kai yadda, wannan ya rage nashi. Abinda muka ɗauka Rasulul Azam ke tare da in ƙauna ce mun fi ƙaunar sa, kamar yadda nake faɗa mai yan uwa da yawa masu rubuce rubuce da sauransu, wanda ya nemi gaskiya kuskure mata bai daidai da wanda ya nemi ɓanna ya samu ba. Zancen Ali ne alaihi salam. Kullum za ka yi mu'amala da ɗan uwanka, kasancewa idan aƙida ta haɗa ka da shi ko adawa za ka yi da shi, adawan nan ka ringa sanya aƙida a ciki, ka bari ita aƙida ita za ta yi adawa da mutum ba kai ba. Idan Allah ya ce imam, idan manzon Allah ya ce Allahumma wali man walahu, to idan wani yana bayyana wula'a ga Ahlul Bait, ko da a cikin zuciyar shi wani abu ne daban ban sani ba, illa idan aikin shi ne ya rusa wannan wulaya din, akan aikin da ya rusa wulaya sai in tsaya a gaban sa, ba zan kasance tare da shi ba. Amma akan kaunarsa ga Ahlul Bait da abin da yake yayi daidai ga wulayar Ahlul Bait alaihi salam, ina goyon bayan sa na tare da shi. Saboda haka na haka ya kamata su tsaro. Mu ba mutane ne waɗanda suke muna kallon abin duniya ko muna jiran a ba mu abin duniya dan me wani ɗauke wani mataki ko mu faɗo wata magana ko mu yi wani abu ga wani mutum ba. Ba mu taɓa haɗa kai da wani mutum dan ya cutar da wani ba wanda ma ba musulmi ba, balle ya zama to musulmi kuma balle ya zama dan Shi'a. Wai ka ce wai ai da mu aka haɗa baki aka yi maka abin da aka yi maka, tun da kake tun farko ake maka da mu da mu ake haɗa baki. Mu mun tashi ne ma mun ga ana maka abin da ake ma, mun tashi ne mun ga ana yi ma burazu abin da ake musu, mun tashi ne mun ga suna clashin su da gwamnati tuntune, kuma ba gwamnati ɗaya suke da ita ba, sun yi ta da ta Jonathan, kashe ƴaƴan malam guda uku lokacin Jonathan ne. A gwamnatin Jonathan aka kashe ƴaƴan malam guda uku, sauran uku ne kuma lokacin gwamnatin Buhari. Saboda haka nan tun Buharin soja, baban gida soja, wane ne lokacin Obasanjo, duka an yi wannan sabanin. Ina ganin burada ya kamata ya fahimci ya saba da irin wannan hanyar. In ya zaɓa haka nan yake ganin da shi zai cimma Allah point zai cimma Allah da haka. Amma in wani ya zaɓa wani abun kuma daban yake ganin da haka da iya da irin wannan fahimtar zai cimma Allah, ya ƙyale wannan dan haka, shi ma ya ƙyale shi. Dan menene dole sai mun bi ka? Ba dole sai mun bi irin naka ba. Ka zo mu shi a tare, mu samar da platform din zamantakewa tare, mu samar da wani yanayi na fahimtar juna da tattaunawa hatta akan sabanin mu, mu kore kiyayya tsakanin mu. Amma a daidai lokacin kai abin da kaga ka imani da shi, abin da na ga na imani da shi, babu matsala. Haka muke yi, haka muka gina mutanen. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana albarka gaba ɗaya, kuma ya sanya albarka a cikin wannan gida din, ya kuma yafe mana kurakuran mu. Inda muka yi daidai Allah ya yafe mana gaba ɗaya, inda muka yi kure Allah Ubangiji ya yafe mana da alfarman manzansa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. Mun ji mukaddima dangane da wannan bahasi din da dalilin da yasa aka sanya wannan littafi.
A ci gaba da bahasinmu yanzu kuma za mu magana ne akan unwani an-nizam yahkumul kaun. Magana akan cewa ya kamata ne ma mu sani cewa tun farkon halittar Allah subhanahu wataala bai halicci duniya ba tare da tsari ba. Tsarin ne ya zuwa yanzu abinda masu ilimin kimiyya da fasaha suke sani, kaga suna gudanar da abubuwa, ai tsarin ne suke koyo. Hatta tsarin halittar ɗan adam ba shi bane a abin hawa, babu zuciya, ba huhu, ba kaza, injin ba zai yi aiki ba sai an kwaikwayi wa'annan abubuwa da sai an samar da inda mota ke numfashi ko babu. Akwai inda zai zama abin nan zuciyarta mai bugawa tana harbawa da mai, idan ya zo yadda jini ake harbawa. Duk waɗannan abubuwan tsarin ne su sai suka koya suka gani. Allah subhanahu wata'ala ya yi duniya gaba ɗayan ta bisa tsari, yana son kuma kai a matsayinka, kuma kowane mutum ma in yana son ya more wa rayuwarsa, ya amfana da daidai shekarun da Allah ya mai, ya zama yana da tsari. Za a ga mu muna da matsalan tsari. Akwai wani da ya so ya ganni, sun gana da mai masauki na, ya roƙe shi, da ba dan saboda shi ba da ban bashi ba, saboda ba muna da tsarin da ya kamata a dinga wannan. In ba haka ba to na zama na mutum ɗaya kenan, kuma ni kaina ba ni da haƙƙin kaina da iyalina a nan gurin. Na ɗauka yanzu na zo ne saboda shi an ci. To idan kowa ya mai da kanshi saboda shi, to shi kenan kuma abin sai zama ya wargaje. Da haka ne da ba mu isa zuwa ga nasarar da muka isa zuwa yanzu ba. Da kowa kanshi kawai yake kallo wannan. Sai aka turo yara, sai muka ba shi ƙarfe 10, wai ƙarfe 5, sai 6:30 wai sai gashi. Ka ji malam Bahaushe. To dama automatically ba zan saurare shi ba ni wannan. In za a ce min mai girman kan a ce in mai ma ba zan saurari mutum irin wannan. Ni ba na son mutum ya faɗi lokaci. Idan aka ce lokaci kaza, to ya kamata idan dai lokacin yana da ma'ana to a ɗabbaka shi a lokacin. In bai da ma'ana to ya kamata ka a faɗa. Rashin tsari yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata komai a cikin rayuwa. Amma idan ya zama da tsari, lokacin da na bashi to ina bar wani abu ne na tanaje shi saboda wannan lokacin, sai kuma lokacin yana wucewa na shiga wani abu daban, kuma wai a lokacin yake so ya zo. To kuma ba zan iya bashi wata ranar ba in ba ran Litinin ba, saboda ina da program ina ranakun Talata da Laraba, Alhamis nan na tsara in zan yi wani abu a waje wannan ne. Sauran lokaci na da safe ba na wani ya zubin ba ne. To kuma Asabar, Lahadi shi ma ina da wani abu. Juma'a hutuna ne kawai, ina da abubuwa na addu'o'i na da yamma da sauransu, ban san yi komai a rana. To sai Litinin sai na bashi, nace to tunda ya dace ran Litinin, to Litinin ɗin nan ne nake furi, na bashi ƙarfe 5. To kawai sai ga wannan, kaga kuma ba zai iya samun wata ba sai wata Litinin. To kilan tunda ya saba da za a ƙara bashi Litinin din ƙarfe 5, kilan sai ƙara jira sai 5 da rabi ko da abin. So ina son in ce a nan gurin yadda Allah subhanahu wataala ya tsara komai da tsari, idan mu ma muka zama masu tsari to wannan zai taimaka maka hatta zuwa ga samun kamala da cimma manufarka. Kuma abin da Turawa suka kwaikwaya kenan daga koyar musulunci. Ai da ba su da wani wayewa, duk a musulunci suka koyi wa'annan ilmomin. Amma idan mutum ya tsaya mai riƙe lokaci da kuma mai Hausawa ke ce mishi bature ko shi, ai wani bature ne. Wato shi bayan Allah subhanahu wataala ya ce wa aufu bil ahd innal ahd kana mas'ula, kai aka koya wa ka kiyaye wannan, a'a bature ya yi imani da cewa sai bature ne zai wannan. Wannan kuskure ne. Shi yasa a nan gurin yake cewa an-nizamu yahkumul kaun. To samuwa gaba ɗaya tsari ne ke gudanar da ita. Idan mutum ya kiyaye wannan tsarin to insha Allah zai isa zuwa ga nasara. An-nizam ko an-nazamu wa diqqa wal itqan wal hikma wal azama wal quwwa, yace wayannan dukan su ana siffanta Allah ma da su. Akan kirayi Allah mai tsari ko mai dukka akan duk abin da yake yi, ko mai nuna gwaninta da ƙwarewa akan duk abin da zai, ko mai hikima ko mai azama ko mai ƙarfi. Hadhihi kulluha min sifatil khaliq allati naraha bayyinatan fi hadha al-kawn. Yace wayannan gaba ɗayan su yana daga cikin sifofin mahalicci wayanda muke ganin su a fili kuru-kuru a wannan samuwar. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi Kamar yadda ya zo a Suratul Mulk tun daga aya ta 3 zuwa ta 4: allazi khalaqa saɓa samawatin tibaqa ma tara fi khalqir Rahman min tafawut farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Yake cewa shi dai Allah nan shine wanda ya halarci sammai bakwai, saɓa samawatin tibaqa, a jejjere. Ma tara fi khalqir Rahman min tafawud, ba za ka ga sassaɓawa ba a halicin Allah, ta yadda in ka ga wannan da ganin shi ka san na Allah ne, wannan kuma bai kama da na Allah ba. Kamar yanzu misali da a ce dan koyo da ƙwararren kafinta da yaransa, in kowannen su ya kujera, za a gane bambanci ko ba za a gane ba? Za a gane ta ƙwararre da wanda ba ta ƙwararre. To a dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya yi babu bambanci, ba wanda ke nuna wannan akwai na ƙasa a ciki. Yace in kana musu, farji albasara, ka kalli komai a halittun Allah, hal tara min futur, za ka ga wata tawaya, wani na ƙasa? Sun marji albasara karratain, yi maimaita kallon, yanqalibu ilayka albasaru, in ma aibi kake nema to idan zai juyo gare ka ne khasi'an, yana taɓaɓɓe, wa huwa hasir, yana takaicin bai samu abin da yake so ba. Asalin hasar a luga suna cewa mutum hasaral insanu yadahu, kamar mutum ya samu riga ya tattare ta, ka sukan ce mishi yayi hasar. To wannan yana nufin kamar mutum ya tsiraita, sai ana amfani da shi akan hasara ya koma zuwa ga takaici, yana zuwa akan wannan. A nan gurin misali ne yake kawa na wanda yayi yana neman abu bai samu ba. To haka dai idan ka zai dawo. Kazalikal insanu, yace to yanda Allah ya halicci duniya da wannan tsarin, haka nan ma dan adam, inda ma khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, sawa'an fil bu'dil badani wal jasadi, a ɓangaren shi na jiki da gangar jikinsa, an fi ma ya ta'allaku bin ruhil insaniya, ko ɓangaren da ke da alaƙa da ruhin shi na mutuntaka, faqad khalaqahuma ala asasi nizamin daqiq. Zaka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne akan tsari mai dukka jiddan, sosai ma kuwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Namli aya ta 88 yake cewa sun Allahi allazi atqana kulla shay. Wannan ita ce sana'a ƙira ta Allah wannan da ya ƙware akan komai. Duk abin da Allah zai yi zaka ga gwaninta ta ƙwarewa a ciki. Laqad arrafa al-atibba al-yawm, ko Arafa al-atibba al-yawma wal ulama al-kathir min al-umur. Yace likitoci na yau sun sani, haka nan manyan masana, in an ce ulama ana yana nufin malaman science da technology, sun san kasir min al'umur an badanin insan wa abaihi, da yawa daga cikin abin da ke da alaƙa da jikin ɗan adam da gaɓoɓin ɗan adam. Za ga wata gaba kawai mutum ya zama professor a kanta, likita ya ƙware akan ɓangaren ido da mai ko da hanci, ko a haɗa mai da makogwaro da kunne, nan ɓangaren aka ba komai ba, bai san komai da ke kan kwakwalwar shi ba. Sai ka ga wani ɓangaren kawai mutum ya ƙware a nan gurin. Kowanne ya yi ta karatu a tsawon rayuwarsa har sai ya zama farfesa a kai. To ya ce malamai sun san wa'annan da yawa, wa an waza'ifi hi, sun san aikin da kowace gaba ke yi, wa mashakilihi, da mushkilolin kowace gaba, cewa in ka bar wannan to za ta samu matsala kaza, wa qawaninihi, da dokokin da ya kamata a kiyaye akan kowane gaba. Misali, akwai wani likita da na ga wani dan clip din shi an turo, kamar malamin ba Faransa ne, shekara da shekaru, shi shekarar shi yanzu 70 da yan kai, ya ce amma ya san ya shekara sama da 20 bai taɓa ko ciwon kai ba ko marawa. Ya ce kuma kiyaye dokoki ne da ya dinga yi. A nan ne yake faɗin illar sukari. Ya ce za a ga mutane suna hana 'ya'yansu shan miyagun ƙwayoyi, shan abubuwa, amma illar da siga, suna ba wa ɗansu alawa, suna ba abin su kayan siga. Ce illar da siga ke yi a cikin jikin mutum ba ƙaramin ɓanna yake yi wa mutum.
Yace aka tambaye shi, yanzu kai ba ka daina harka? Yace tun yaushe. Yace sigan nan bala'i ne. To kuma in ka lura da siga, ai shi halitta ba halitta ce natural ba, an kirkire ta ne. Mutan da ba su sha siga ba, sun sha abu mai zaki amma ba siga ba. Sun sha abubuwa masu zaki natural kamar rake daga wani abu ne, amma siga kafin ya zama siga sai an sarrafa shi ai. To abubuwa da yawa waɗanda dokoki yanzu ilimi yana bayyana ana ganewa. Ɗaya daga cikin abin da ilimi ya ganar da shi, kuma musamman magidanta ina son ku riƙe wannan formula ɗin, banda ko da yake masu mata ɗaya ɗaya kama abokanan gwauro ne, ba matsala su kasi wasa da shan ruwan ɗumi. In son so ne in dare kai ƙara amfani da ruwan sanyi. Wannan shi ma ilimi ne ya tabbatar da wannan. Dama in za ka iya, in ka ci abinci to kakka kuskura ka sha ruwan sanyi bayan ka ci abinci. Wannan ne za ka ga su 'yan Chinese sun riƙe wannan tun ƙananan yaran su. Don haka da za ka je wajen su cin abinci, kana cin abinci ka ce ruwa, sai su kawo ma ruwan zafi. Ana tsaya da mutanen masu zuwa China siyayya, daga kawai ya saba ya buɗe abu yana ɗan tiriri na sanyi. A ce wannan wani irin hauka ne, ka ci abu mai ɗumi yanzu ka kora sanyi. To shi a yanzu shi yana son hutun yanzu ya ji daɗin jikinsa, ya ji sanyi a jiki, amma kuma lallai ya bar wa jikinsa illa. Sai dai ba dole ba ne ta bayyana nan da shekara 5, 6, 7, kilan sai dattijan taka ta zo. Shekarun a lokacin sai wannan illar ta shiga bayyana a hankali a hankali. So dokoki ne mutan da da yawa za ka ji suna maganan zaƙi maiko, zaƙi maiko. Wannan tun kafin Turawa su dinga maganar su, ni dai na san kakanmu akan yaƙi da zaƙi da maiko. To yau a duniya ba cutar da tafi komai cutar da ɗan adam da nakasa shi da halaka shi kamar zaƙi maiko. Wayan nan zaka ji ana cewa cholesterol, zaka ji ana me a likitance duk ba haka a gano ba. To wannan mu natural ne mutanen mutum kafin su je jami'o'i. Mutan da suna da magani har yanzu na Hausa mai kyau akan abin da ya shafi yaƙin zaki da mai da maiko a jiki. Sun ɗaukan makansu duk wasu 'yan watanni ya kamata mutum ya sha maganin zaki maiko ya yi sabis, sai ga mutum ya shekara 100 yana zuwa gona da lafiyarsa. To wayannan dokokin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara ne a cikin ɗan adam ya zama na in ana amfana za ka ga ya bayyana. Shi yasa nan guna ya ce da yawa daga cikin malamai sun san wannan, sun san wazifar gaban, sun san mushkilolinsu wa qawaninu, sun san dokokinsu. Walakin sai dai ma zalat ruhul insaniyatu, ruhin dan adam bai gushe ba, majhulatun bi darajatin aliya wa kabira. Har yanzu ba a san dan adam ba. Ilimi da science and technology da ilimin kwakwa da a sa mutum a injin abinci ko komai, amma ba a san yaya rai yake ba, shi ba a iya gane shi. Kuma Allah ta'ala ya faɗa Qur'ani, yas'alunaka anir ruh qul ruh min amri rabbi. Ba cikin alamul khalq, yana cikin alamul amr, saboda a guda biyu ne a cikin akwai alamomi guda biyu da uslubin da Allah subhanahu wa ta'ala yake halitta. Akwai abin da ake ce mishi alamul khalq, akwai abin da ake ce mishi alamul amr. Ala lahul khalq wal amr, wayannan biyu ne daban-daban. Alamul khalq shine wayannan da muka karanta a baya, allazi khalaqa sab'a samawati, ko allazi khalaqa samawati fi sittati ayyamin thumma stawa ala, wannan alamul khalq kenan tadriji. Tsarin alamul khalq alam ne wanda ke da alaka da madda, wanda ke alaka da wayannan jikan, da wayannan jikunkuna, da wayannan duniyar. To amma alamul amr shine alamul malakut, janibin gaibi ne. Wannan baya ɗaukan ƙa'idoji na science and technology da gwaji ba zai shiga shi ba. Saboda haka duk yadda aka je laboratory ba za a gano abin da ke da alaka da alamul amr ba. Saboda innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Shi wannan bai da buƙatar, ba lokaci ba ne, baya da wannan tsarin da zaka iya ganin shi ka tsara shi. Shi yasa ruhi baya iya ganin shi.
Saboda ba sunhin halitta ba ne, shi yasa shi bai karɓan tsufa, bai lalacewa, kuma shi ne sirrin ka ce ni ne. In ba haka ba, lokacin da ka zo duniya kilan baka fi kilo 3 ba, yau ga ka zarce kilo 80. Wancan kai din ne har yanzu, amma ya kai ne. Alhali jikinka gaba ɗaya duk wasu shekara ƙasa da 10 sai an canza ka gaba ɗaya. Tsokar jikinka da komai na jikinka sabo ne, ba su ba ne. To amma me yasa har yanzu kai ne? Kana ishara zuwa ga wannan ran ne, saboda shi dai baya ma mutuwa, yana intikali ne min nasha'atin ila nasha'a. Shi fitar da shi ake yi daga jiki, amma ba zai mutu ba, tunda Allah ya yi shi, khalaqallahu an-nafsa lil baqa la lil fana. Shi ba mutuwa shi wannan, saboda sunhi ne na halitta na musamman, wanda kuma da shi ake samun takamuli. Shine janibin da yake bambance mutum. In ba haka ba, zahiri Yazidu yana ganin kaga mutum ya mutu, an sa shi, an girmama gawar shi, an yi mai waye, Imam Husaini kuma an yi sukuwar doki a kai. Kace nan ana iya wulaƙanta jiki, amma za a iya wulaƙanta ruhi? Ba zai karɓi wulakanci ba. So shi ruhin nan shi yake da takamuli. Lokacin da ruhin mutum ya samu wannan kamala din, kai nasara wajen gina ruhinka, kai nasara wajen kammala ruhinka, to kayi fintinkau, kayi zarra, kayi nasara a rayuwa. Shi yasa yake cewa a nan gurin su dai likitoci har ya zuwa yanzu ba su san komai daga abin da ya shafi duniyar rai ba, ba su santa ba. Majhulatun bi darajatin aliya wa kabira jiddan ladaihim, da yawa ba su sani ba. Fa hadhihi ruh wa hadha al-jasad, wannan ruhin da wannan jikin, wa bittali hadhihi al-quwa al-jasadiyya wan nafsiyya war ruhiyya, wannan kuwa din, wato wannan sinadarin na fawa na jiki da na ruhi da na zuciya, kullaha khadi'atan li nizamin wa qawanin, dukkaninsu sun tankwaru zuwa ga bin wasu tsari, wasu dokoki. An ce ɗaya daga cikin dalilan da yasa ba a son shan ruwan sanyi, ake son in kana son ka samu lafiya ko da yaushe ka sha na ɗumi, saboda ka taimaki jikinka, saboda kana wahalar da shi. Don lokacin da jiki aka sa mai abu mai sanyi, to shi ba zai yi amfani da shi a jikin ba sai ya sarrafa shi, kamar yadda ran nan na faɗa. Sai an sami sinadarai ne da yawa za su zo, Allah ya turo su su tafasa wannan ruwan. In suka dafa shi, sannan sai su isar da shi zuwa ga jikinka, sai ya aiki. Shi yasa da ka sha ruwan sanyi sai ya kashe a jikin. Sai ga mutum wai yana shirin kwanciya da shi da iyali, kuma ya ɗauko ruwan sanyi a gefe. To dole gabbai su yi ne yawwa. To wannan formula ce, kakka kuskura a wannan lokacin ka sha ruwan sanyi, ruwan ɗumi ne ake buƙata. Ina fata an gane. So a nan gurin yake cewa duka wayannan suna bin dokoki ne auda'aha Allah subhanahu wata'ala fiha, wanda Allah subhanahu wata'ala ne ya jefa, ya ajiye wayannan dokokin a cikin jiki. Wa indama yahtallu nizamu, to in aka sami wata tawaya daga wannan tsarin, an sami khalal, shine tawaya daga cikin tsarin na jiki, wa qawanin, da dokokin da ke tafiyar da jiki. An-nizamul biology shine biology, shine da wannan jikin ko na dan adam. Ladal insan, a wajen mutum, yu'addi zalika ila intikafatin sahiyya. To shine zaka ga mutum ya samu matsalar rashin lafiya, sai a ga jikinka duk wani abu da yake faruwa, in aka diddigi zaka ga dalilinsa. Mura ce, to ga abin da ya haifar da ita. Ciwon suga, ga abin da ya haifar. Ciwon hawan jini, ga abin da ya haifar. Duk wani abu, ciwon koda yanzu da ya yi yawa a cikin al'umman, rashin kiyaye abubuwa da yawa za ka samu zai haifar da wannan intikasat sahiya, samun matsalar rashin lafiya, au irtibakatin fi ada'il a'da liwaza'ifa, ko ka ji gaban ma sun samu matsala wajen ba da aikin da ya kamace su. Wani lokaci ka ga mutum hannunsa ba zai iya ɗaga shi ba, ya ji jikinsa kamar ba a ɓangaren jikinsa ba, kowace gaba ta ƙi iya aikin da ya hau kanta. Wa hazal khalalu, to wannan tawayar, kad yu'addi bittali ila al-marad, to shine a ƙarshe yake haifar da ciwo, rashin lafiya, au shalal, Wani lokaci har shanyewa ɓangaren jiki ma, awul maut, ko kaga mutum ya rasu. Dukkan wa'annan da cuta da ke faruwa, to likitanci ne yake koya wa mutum sanin wa'annan ka'idojin da sanin abubuwan da za su yi maganin su. An san ciwo ga sanadinsa, ga asalinsa. To wani lokaci ma shawara ne. Yanzu misali akwai cututtuka mu da yawa wanda matsalar mu asalin shi ya samu asali ne daga rashin shan ruwa mai tsafta. Wani ɗan Burkina Faso ya samu rashin lafiya mai tsanani tun a garinsu ya kasa magancewa. Da ya zo Iran aka auna shi, ciwon ciki ne mai tsanani. Da ya je likita ya duba shi, ya mishi wasu tambayoyi, sai bai ba shi magani ko ɗaya ba. Ya tilasta mishi shan ruwa lita adadi kaza a rana, amma ya tabbata ma'ul madani irin wanda suke cewa mai kyau, kamar irin su suwan mai kyau, ya zama ni kawai shi zai dinga sha. Sai kuwa ya dirfafi wannan ruwan, kafin ka ce kwabo ya warke sarai. Aka zo aka auna shi, babu wannan ciwon. Matsalar shi ruwa mai kyau ne bai sha. Amma inda ƙaramin likita ne ba ina wajen za a iya dankara mishi wani ciwon. Rashin shan ruwa yana haifar da matsalar koda. Akwai wani za a yi, wallahi Allah ya taimake ni, ba da ruwa da shan ruwa, sai in wuni ban sha ruwa ba. To za ka samu ciwon koda kafin ka mutu. Kuma za ka iya ganewa ne ta nan gurin, kun san koda a bayan mutum take. To za ka ji wani ɓangare, wasu sun ce ko a hagu ne ko dama, ya fara ɗan ciwo. To alamun kodar ka ta fara samun matsala, saboda ba ka jiƙa ta da ruwan da ya kamata su samu. So ya kamata mutum ko da yaushe dinga dikka. To in ka saba hatta akan kanka wajen kiyaye dokokin lafiya, to zai maka saukin kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Bin tsari a cikin abincin gidanka ya zama na tsari, kar ka kawo kullum abinci iri ɗaya, carbohydrate zalla. Ko ka tilasta matarka ta koyi irin wannan tsarin. Ya zama na Hausawa ne kawai ke yin wannan, kaga an shinkafa da doya, ba za a ga ya muri da sauran mutanen mu can, kuma da miyar dage-dage, ba miyar ganye. Su ko in za a yi wannan to sai a samu agoni, ko ba haka ba ne? Suna sirkawa, ko kaga an sa wake. To yawanci ba su sani ba ne, sai sun samar da wani abu. Yawancin ɓangaren kudanci sun fi mu abinci mai gina jiki, saboda haka za ka ga su yaransu da tsofaffin sun fi mu lafiya. Mu dattawan da suke da wannan yawanci a karkara ne. Abincin gidanmu na karkara za ga ba a wasa da ganye, ɗan ganyen zogalen nan, ɗan raman nan, ɗan wane ne, kusan gida-gida da wuya ka rasa shi. Da yamma za a ci kayan marmari, gashi gashi ana ci. Amma mu nan an ɗauka cewa cin wa'annan kayayyakin kamar na 'yan gayu ne, har sai Turawa. Saboda kullum zai dinga ɗirkawa kan shi da 'ya'yansa garau-garau, alhali akwai abinci mai sauƙi na talaka, ba wai kuɗi yake buƙata ba, amma yana da me? Yana da amfani. Saboda me? Ya riƙe dokokin wanda irin wa'annan ya kamata a ce a makarantu, hatta islamiyoyi, a samu wasu ƙwararru suna koyar da musamman yara mata, a koya musu tsarin abinci, sai ya zama sun taimaki 'ya'yansu, sun taimaki wa mazajensu. Saboda yanzu mafi kashi kusan sama da 80% na cututtuka daga ina ne? Daga abinci. Abinciccikanmu ne shi ke haifar mana da matsalolin nan. Mafi yawan ciwonmu daga abinci ne. Shi yasa a nan gurin yake cewa a ƙarshe za ka samu ƙarin ɗan adam ɗin nan, menene wabittali hazil qasdu, duk suna bin dokoki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Kuma idan mutum ya bi su ya kiyaye, to in bai kiyaye ba to zai haifar mai da shalali har mutuwa. Abu na gaba shine an-nizamu takwini wa nizamu tashri'i, cewa tsarurrukan kala biyu ne. Akwai tsari da za mu ce mishi na takwin. Me ma'anan takwin? Duk abu da ake ce mishi kauni shine abin da baka da iko wajen sarrafa shi. Tsarin takwin yanzu misali tasiri takwini kamar tasirin ruwa. Yanzu ruwa yana da abin da ake ce mishi menene?
Wilayar takwiniya shi kaɗai yake yin wannan ɗauke kishi. Inda za ka sha abin nan nono, kaga da ya fi ruwa a da ko ka sha madara ko ka sha lemun ko zoɓo ko me, ba zai yi aikin da ruwa zai maka ba. To irin wannan tasirin ana ce mishi tasiri takwini. Duk wani abu wanda zai zama to haka ma kai yanzu haka akwai wasu abubuwan da kai baka da tasiri a kansu, shine numfashi. Ko kaki ko kaso sai kai numfashi. Tasirin bacci, wa'annan abubuwa ne kana ɗabbaka dokokin Allah da Allah ne ya tsara haka nan. Ya tsara in ka ci kishi ka sha ruwa, doka ce, amma da kafiri da musulmi duk suna iltizami da wannan dokar. In ka ji yunwa ka yi ne ka ci abinci, tsari ne Allah ne ya tsara wannan, su ma dokoki ne ke gudanar da wannan. To amma wannan dokar ana ce mishi annizamin takwini, shari'a ce amma ta ne ta takwin. Amma akwai wasu shari'ar wanda ke hannun mutum, su ne abin da ake ce musu tsari na itibari. Itibar ne, Allah ne ya ɗauki wannan. Za ka iya a ce ka ci wannan, kakka ci wannan, ka yi kaza, ka bar kaza, wanda duk za ka iya yi. To wayannan su ake cewa shari'a. To su ɗin nan ne, a nan ne ake samun matsala, mutum yake tawaye ya saba. To da zai yi yanda jikinsa baya tawaye, yana biyayya wa dokokin da aka tsara mai na takawini, da sauran duniya tana tafiya ne daidai da tsarinta na takwini. To da shi ma kuma sai ya zo ya bi tsarin da Allah yake so na tashri'i, to sai kaga duniya in ta haɗu da wannan lokacin da ake tsabbaka tsari na takwini ya dace da shari'a, shine sai kaji an ce walau istaqamu ala tariqati la'asqainahum ma'an gabaka, wanda zamu zo a tafsiri kwanan nan da mun shiga ciki. Saboda in aka bi ka'ida ce, lokacin da tsarin dokokin sama da dokokin halitta suka dace da tsarin dokokin da ɗan adam yake bi, wanda kuma dama Allah ya tsara su ne don su dace da fa'idarsa da kiyayewan nasa. Yanzu da ba don zinace zinace ba za a samu wannan cutar ta X? Ba za a samu. Da ba don zalunci da babakere na wasu ba, da za a samu talauci irin wannan da muke fama da shi? Za ka ga abubuwa da yawa da dukka kowa ya yi aiki da wazifarsa, za ka samu mutane kowa zai ji daɗi ai. To amma abin da yake haifar da rashin aiki da wazifan ne ya sabbaba mai matsaloli. To wannan shine wanda insha Allah za mu shiga an-nizamu takwini wan nizami at-tashri'i. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Yau mun cinye lokacin mu dab da dab, amma dai duk da haka muna son shi lokacin karatun ya zama minti awa 1.5 nan da muka faɗa. So wannan ba zai hana ba. Abin da ya sa na sa wannan saboda ya zama na ba da minti 30 wa sauran mutane. In ma wani yana son ya ganna irin wannan lokacin na ranakun da nake zuwa ko tambaya, to zan iya zama har 6 kenan. Amma sauran masu aiki ko in wata tambaya ta bujiro za mu iya amfani da wannan lokacin, sai zama na minti 30 ɗin mun bayar karatun mu tsagwaron shi awa 1.5, sai zama na mutum yana da sabgogin shi ba mu ci mai lokaci mun kai har 6 ba. Ɗaya daga cikin hikiman kenan. Allah subhanahu wa ta'ala.